أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwana masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci mai ɗumbin tarihi da alkhairi, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Alhamis, 11 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 26 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya. A wannan taro da wannan ƙungiya ta Safinatun Najati ta shirya domin dai ya zamanto ɗaya daga cikin ayyuka da take gudanarwa domin wayar da kai ga 'yan uwa mata akan abin da ya shafi addini da rayuwa baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a wannan zama namu, ya saita harshe na a faɗin abin da yake na daidai, ya sa mu amfana baki ɗaya da ni da ku a cikinsa. Ina ƙara ba da haƙuri akan yanayi da aka samu kai jiya, abin da yake ya fi ƙarfinmu baki ɗaya, rauni na ɗan adamtaka da kuma yanayi na abubuwan da ka iya bijirowa ya sa dole aka haƙura akan cewa zama an jinkirta shi zuwa yau. Allah ya sa haka shine alkhairi a gare mu, ga rayuwarmu da addininmu baki ɗaya. Kamar yadda sanarwa ta riga da ta gabata, matashiyar zaman namu a yau ita ce addu'a babbar ibada. Addu'a babbar ibada yana daga cikin manyan ibadu da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ko ya shar'anta wa ɗan adam musulmi, wanda yake idan ya riko da su to zai zamanto ya samu kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, ya samu wani babban matsayi, ya samu bin ko tagomashi da bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Shine mutum ya zamanto mai riko ne da addu'a. Domin ibada ita ce abin da aka samar da ɗan adam domin sa tun asali a ban ƙasa. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba face dan su bauta min. Sannan kuma da ya shar'anta cewa a yi ibada ɗin, sai kuma ya zo ga hadithi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa addu'a'u huwal ibada, addu'a kam ita ce ibada. Sai ya karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wannan hadisi ingantacce ne da Imam Tirmidhi ya fitar da shi, kuma Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta sa. Ƙarara a cikin hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa kai ka ce kacokan ɗin ibada tana nufin addu'a, saboda irin ma'adanai na sirri da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin wannan ibada, yanda ta ƙunshi abubuwa jigajigai, ɓangarori manya na abin da ya shafi tauhidi, wato kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. A cikin addu'a akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai at-tauhid bil asma'i was sifat. Da haka shi yasa malamai suka ce in ka bi wannan ma'anar sai ka fahimci me haƙiƙanin abin da ake nufi da addu'a huwal ibada. Ba wai ana nufin ita kaɗai bace ibadar, sai dai a'a, tana cikin manyan ibadu da ya tattare wasu manya-manyan al'amura a ciki wanda suka bata wannan take ko suka bata wannan al'amari. Menene addu'a? In an ce addu'a ana nufin ɗan adam musulmi wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki cikin abin da yake baya iya amfanawa da kansa komai da shi. Ta iya yiwuwa wannan abin da zai amfana da shi ne kai tsaye, ko abin da waninsa zai amfana da shi, ma'ana ba lallai kaɗai abin da zai amfana da shi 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 kaɗai ba. Yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki cikin yanayi wanda yake na ƙasƙantar da kai, na nuna cewa shi matalauci ne, bayi da komai, bai da tsimi, bai da bara, sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi da shi, ta hanyar amfani da lafuzza waɗanda suke nuna matsayin bawa a gurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda suke nuna talaucin bawa a gurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda suke nuna buƙata da tsananin lalura da ɗan adam yake da ita ta ya jingina ga Allah Maɗaukakin sarki domin ya iyan masa akan lamarinsa, ya bashi abin da yake nema ko ya kare shi daga abin da yake tsoro. Bawa bayi da komai, bayi da abin da zai amfana wa kansa. Kar mu ɗauka in an ce addu'a roƙon wannan abu wai sai abin da na ji yanzu ina da buƙatar shi. Komai yana shiga cikin addu'a.
Bukatun ɗan adam wanda ka sani da wanda baka sani ba, idan ka zauna kai addu'a akai, yastahiqu cewa ka roki Allah madaukakin sarki akan wannan al'amari. Dan haka wannan shine ibada ta abin da ya shafi addu'a kenan a bisa gundarin ma'ana wadda take ta zahiri, za ta iya fito da abin da yake na kusa-kusa. Wanda yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki, to ya sani cewa yana roƙon abu, yana roƙon wanda yake kusa da shi ne ba wanda yake nesa ba. Yana roƙon wanda yake jinsa ne ba wanda baya jinsa ba. Yana roƙon wanda yake tausayinsa ne ba wai wanda yake zai azabtar da shi ba. Kuma yana roƙon wanda ya riga da ya san me yake ciki, me ma zai roƙa tun kafin ya roƙa ɗin. Cikar iliminsa da buwayarsa ta sanar da shi abin da za ka yi tun kafin ma a samar da kai ɗin. Da haka kai abin da ake so, kar ka ɗauka Allah bai san halin da kake ciki ba, bai san abin da za ka roƙa ba. A'a, wannan ibadar ita ake so a ga kayi, ka ƙasƙantar da kai, ka nuna baka iya ba, ba abin da za ka yi sai abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka ce da bayina su roƙe ni zan amsa musu. Ma'ana kenan Allah a shirye yake a koyaushe ki je da bukatarki, ki kai kukanki, ki nemi taimako da agaji da tallafi, zai amsa miki. Ya rage cewa a wane yanayi zan yi wannan addu'a, da wane lafazi zan yi amfani da shi, kuma menene abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ga ya fi dacewa da ni domin ya bani. Ta yaya Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki wanda yake mahalicci ya samar da kai tun kafin babu kai, ya tanada maka dukkanin wani abu da kake buƙata a cikin rayuwarka na lalura da ma na kamaliyat, ya zamanto ka koma gurin wani kana nema? Waye shi wanda zai amsa maka abin da yake Allah Maɗaukakin sarki bai iyar maka shi wannan abun ba? Da haka a hankalce abin da ake tsammani a gurin bawa mumini shine a matsayinsa na bawa mai rauni, ba wurin wanda zai koma sai ga Allah Maɗaukakin sarki. La tas'alanna bunayya adama hajatan wasalil ladhi abwabuhu la tuhjabu. Ya kai ɗan adam, kar ka nemi wani ɗan adam ɗan uwanka akan wata buƙata, akan wata lalura, wai ka ce da shi ka dogara ka roƙe sa. A'a, ka roƙi wanda yake ƙofofinsa ba a rufe su, ko yaushe ƙofarsa a buɗe take. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah Maɗaukakin sarki yana fushi da bawansa wanda yake ya wadatu da ya roƙe sa, bai ji cewa yana da buƙata ya zauna ya roƙa daga falalar Allah ba. To irin wannan bawa Allah yana fushi da shi. Da haka in kin ji ke babu lamarin da zaki zauna ki wa addu'a a rayuwarki, to ki jiye wa kanki tsoron kasancewa cikin fushin Allah Maɗaukakin sarki. Abinda Allah yake so shine ya ga ka kaskantar da kai kana nema a gurinsa akan ƙarami da babban al'amarinka. Duk abin da yake ka sanya shi a gaba ka nemi agajin Allah. Shi ɗan adam idan ka matsanta mai da roƙo, me zai faru tsakaninka da shi? Gajiya zai yi da kai, fushi zai yi da kai, saboda ba ɗabi'arsa ba ce ba, ba zai iya ba. Walillahi al-mathalul a'la. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki shine mai jurar wannan al'amarin. Addu'a tana zamantowa bawa mumini wani guri, wani fage na ɗebe kewa. Duk wani wanda yake ya shiga wani kunci, ya shiga wata damuwa, an zalunce shi, ba inda yake jin zai je kotun koli sai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin a hannunsa ne dukkanin wata taska take, a hannunsa ne kun fayakunu take, domin idza arada shay'an qala lahu kun fayakun. Babu wani abu wanda yake zai gagare shi, dukkanin wani al'amari nasa ne. Al'amru amruhu wal hukmu hukmuhu wal mulku mulkuhu wa ilayhi yurja'u al'amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu. Allah Maɗaukakin sarki al'amari nasa ne, hukuntawa tasa ce, zartarwa tasa ce, mulki cikakke wanda yake babu ko sofa ne na rauni a ciki nasa ne. Da haka gurinsa ne in an koma za a samu abin da ake nema, ya samar da abin da yake na farin ciki, ya yaye abin da yake na damuwa, ya biya buƙata da lalura, sai a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Addu'a makami ce mai kaifin gaske, takobi ne mai zafi a gurin mumini. Ba wani abu da mumini zai riƙa sama da addu'a, domin da shi ne zai sami yayewar damuwa, zai samu ɗauki akan ɗan kunci da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da shi. Sannan kuma zai samu kaffara, ma'ana kankarar zunubi akan abin da yake aikatawa na ba daidai ba, zai samu ɗaukakar daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Waye shi wanda yake amsa wanda yake cikin matsi da lalura idan ya kira shi? Akwai shi? Babu shi sai wa? Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai. Kamar Allah yana mana tambaya ne ta tuhuma. Amman yujibul mutarra idza da'a, waye wanda yake amsa wanda ya shiga halin matsi da lalura, Ya zamanto idan ya kira shi zai amsa mishi. Wa yakshifu su'a, sannan kuma ya madaukakin sarki, sannan ya fito da wannan abun karara a kuma zuciya yana mai kudirewa da yadda akan wannan abun, domin huwal ghani subhanahu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane gabaki ɗaya, Allah bai keɓe wani ba, gabaki ɗayan ku matalauta ne a gaban Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki shine wanda yake mai wadata, mai arziki kuma abin godewa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa inni la ahmilu hammal ijaba, ya ce ni kam bana ɗaukan damuwa ko fargaba ta abin da ya shafi in na yi addu'a za a amsa mun ko ba za a amsa mun ba. Yace wa inna ma ahmilu hammad du'a, abin da nake damuwa da shi shine in samu damar da zan yi addu'a din, Allah ya waffaka ni akan in yi addu'a. Yace fa idza ulhimtu du'a, lallai idan Allah ya min ilhama ya bani dama ta nan addu'a, fa innal ijabata ma'ahu, to na san cewa amsa tana tare da wannan addu'a din. Ma'ana kawai shi yanzu damuwarsa kar ya zamanto ya kasa yin addu'a, shine damuwar. Amma in dai yayi kaiwa makura da yaƙinin da yake da shi a wurin Allah madaukakin sarki, sai ya sa ya ji a zuciyar shi cewa lallai wannan addu'a ma kawai an riga an yi ta, ta samu, ta karɓu, baya jin tsoro saboda alƙawarin Allah madaukakin sarki, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Malamai suka ce idan ka duba yadda Allah madaukakin sarki ya sanya wannan aya ta addu'a, duk abin da yake za a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama talqini, ma'ana Allah zai bashi ansar da zai ba wa bayinsa sahabbansa da suka tambaye shi a daidai wannan lokacin, sai kaga ana cewa da shi ka ce yas'alunaka, za su tambaye ka anil khamri wal maisir, sai Allah ya ce me? Qul fihi ma ithmun, ka ce da su a cikin shi akwai laifi, akwai zunubi akai, akwai cutarwa, wa manafi'u linnas, akwai kuma mai amfani kaɗan a gurin mutane. Wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al'afu, wa yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin. Amma da aka zo wa idza sa'alaka ibadi anni, Allah ya ce fa qul, bai ce ba wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, direct Allah madaukakin sarki ya shiga ba da amsa. Malamai suka ce cikin hikima dan bawa ya fahimci cewa straight yana da hanyar Allah madaukakin sarki idan ya roƙe sa, dan ya fahimci cewa ƙofar a buɗe take, dan ya fahimci zurfin kusancin da yake a tsakani, dan ya fahimci yadda aka sauƙaƙe mai al'amarin, ba a bi protocol ba sai ka je guri kaza, ka je guri kaza, kai tsaye. Ai ina jin ko yanzu wani ya ce idan kika tashi nema na kawai ki kira ni kai tsaye, akan ya ce ki kira wani sai ya sanar da ni. Akwai bambanci ko babu? Babu. Walillahi almathalul a'la. Allah ya ce fa inni qaribun, ina kusa. Kar ka ɗauka mai nisa ne, a kusa yake tare da kai. Don haka wanda yake kusa kuma wanda zai amsa kira, wanda zai ji kai, ka san ya san me kake ciki, kuma ya baka garanti ne na cewa zai amsa maka, shi sa ya tanadar maka da wannan kusanci. Da haka da yan uwa, wannan kaɗan kenan daga cikin matsayi da ma'anar da addu'a ya kamata a ce duk wani musulmi ya ƙudire a kanta, ya fahimci wannan matsayi da take da shi, kuma ya sanya hakan a cikin maganganunsa da kalmominsa da kuma ayyukansa sa'ilin da duk ya tashi nema a wurin Allah Maɗaukakin sarki. La shakka duk abin da yake da irin wannan girman matsayi a cikin addini, to kai ka san akwai fa'idoji masu tarin yawa da ɗan adam mumini zai samu a ciki, wanda wannan yana cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana mu bayinsa. Kasantuwar cewa inda ya ga dama zai shar'anta mana hukunce-hukunce, zai shar'anta mana ibadu daban-daban ba tare da ya ba mu wani tagomashi da za mu samu a ciki ba, don mun dama mu bayi ne, yadda aka yi da mu dole haka za mu biyu. Amma cikin hikima tasa da tausayinsa da jin kansa da rahamarsa, sai ya sanya wasu falaloli da mutum zai samu in ya aikata wani abu wanda yake na ibada da bin umarninsa. Sai ya sanya wani tagomashi, ya adana wani sirri da kundi da mutum zai amfana da shi idan ya yi riko da wasu al'amura. Da haka saboda mu ƙara samun karsashi, mu ƙara gane girman da wannan ibada yake da shi, shine abin da za mu magana a yanzu. Wannan gaban magana ta biyu shine menene fa'ida da falala da tagomashin da bawa zai samu a cikin ibadar addu'a idan ya zamanto ya yi riko da ita kuma yana aikata ta. Fa'ida ta farko da ma'abocin yawaita addu'a ko mai yin addu'a zai samu shine kasantuwar shi cikin waɗanda suka amsa umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni, Allah ya ce me? Ka ce da su Ubangijinku ya ce ku roƙe shi. In kai roƙo me kai? Ka amsa umarnin Allah.
Wad'uhu mukhlisina lahu ad-din, ku roƙe shi kuna masu tsantsanta addini da tsarkake addini zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ashe duk wanda ya addu'a ya amsa umarnin Allah Maɗaukakin sarki ne, ya yi da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan fa'ida ta farko kenan. Duk wanda ta ga tana yin addu'a, to ta ji cewa tana amsa umarnin Allah Maɗaukakin sarki ne, wannan ma kaɗai ya ishe ta ibada da falala. Abu na biyu, wanda yake ma'abucin addu'a ne, to ana sa ma yanayi cewa ya kuɓuta daga abin da yake na sifa ta girman kai. Domin a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku ce da bayina, ma'ana ka ce da bayina su roƙe ni, Ubangijinku ya ce ku roƙe shi, astajib lakum, zan amsa muku. Sai ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, lallai waɗanda suke kangarewa, suke girman kai ta hanyar barin bauta mini, to su sani cewa me, sai yadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna kaskantattu. Sai malamai suka ce a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki wannan abu ya nuna ƙarara cewa rashin yin addu'a menene? Girman kai ne. Rashin yin addu'a girman kai ne, domin Allah ya ce ud'uni astajib lakum, sai ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati. Ma'ana istikbar yana da alaka da wannan abun da aka yi umarni a kansa kai tsaye. Shi sa Imam Shaukani rahmatullahi alai da yake magana akan wannan aya din, yake cewa wannan aya tana nuni ƙarara akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna addu'a a matsayin ibada, sannan kuma ya umarni ga bayinsa da cewa su yi ibada, sannan kuma wannan addu'a ɗin da ya musu umarni da su yi ta, idan suka batta to kamar suna nuna ƙiri-ƙiri sun yi girman kai da Allah Maɗaukakin sarki ne. Kuma babu wata sifa da bawa zai riko da ita mafi muni ga haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki da yake a kansa kamar sifar girman kai, domin kana nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki bai kai ba bayan shi isasshe ne tun kafin ya samar da kai. Da haka ka yadda a cikin yin addu'a da roƙa daga Allah cewa shine ya halicce ka, shine mai azurta ka, shine ya samar da kai daga babu, shine ya halicci ga baki ɗaya duniyar da ake cikin ta, kowa da kowa, kuma yake azurta kowa, kuma ya raya su, kuma shine mai kashewa, sannan kuma shine mai ba da lada, kuma shine mai ba da sakamako mummuna ko kyakkyawa. Don haka wannan bai cancanci ya zamanto an siffantu a gurin mu'amala da abin da yake haƙoƙinsa da girman kai ba. Ya ce duk wanda ya haka ya nuna cewa shi mahaukaci ne lamba ɗaya, ya nuna cewa ba yi da tunani, domin duk wanda ya tara waɗannan siffofin yana da haƙƙi a kanka na cewa ka ƙasƙan da kai a gare sa. Wannan an sifa ta biyu ko fa'ida ta biyu kenan. Abu na uku shine abin da dai yake taken zaman namu, shine addu'a ibada ce. Bisa wannan aya da ta gabata, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati, da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a'u huwa al-ibada. Abu na huɗu shine cewa addu'a tana zamantowa bawa wani abu wanda yake zai sanya mashi farin ciki da yalwar ƙirji da ɗaukewa da damuwa. Duk wanda ya shiga wani hali na damuwa da kunci akan wani abu da ya dame shi, idan har da gaske zauna yayi addu'an nan, ya kai kukansa gurin Allah, to wallahi zaki gani ko bai samu biyan buƙata a lokacin da yayi addu'ar ba, zai samu wani nau'i na hutun zuciya sakamakon ya kai kukansa inda ya dace a kai a ce ya kai. Da haka wannan kaɗai ya isa ka ji kawai baka da wani abu na yayewar damuwa sama da me addu'a da zaka zauna ka yi. Addu'a tana zamantowa cikin karamcin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi mawa bayinsa, domin hadisi ya zo da Imam Bukhari ya kashi a cikin Adabul Mufrad, wanda yake hadisi ne ingantacce daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a. Ba wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki yake karrama bayansa da shi, ya musu karamci da shi kamar addu'a, saboda sun roƙa ne cikin cikar kamalarsa da karamcinsa ga bayi, ya zamanto ya amsa musu. Da haka idan bawa ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, ya ƙanƙan da kai, ya sallama, ya yadda cewa bayi da tsimi, bayi da dabara, sai Allah ya karrama shi da amsa wannan addu'a tasa. Addu'a tana zamantowa mutum kariya daga faɗawa fushin Ubangiji, kamar yadda ina ga ɗazu mun faɗi hadisin wanda yake hadisi ne da Hassan ne Imam Nasiruddin Al-Albani ya faɗi, kuma Imam Tirmidhi da Ibn Majah duk suka fitar da hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yas'al Allah yaghdab alaihi, duk wanda baya roƙon Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki zai yi fushi da shi. Abu na bakwai, addu'a tana zamantowa mutum dalili, tana zamantowa mutum ginshiki na tabbatar da ma'anar tawakkali.
Kai ka ce ma addu'a ita ce wani sinadari na musamman a cikin tawakkali, ita ce haƙiƙanin tawakkali. Domin duk wanda ya roƙa me yake nunawa? Ya dogara da Allah. To menene tawakkali? Dogaro ga Allah. Da haka idan mutum ya zamanto yana yawaita addu'a a cikin al'amuransa, ya nuna cewa ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkanin al'amuransa, kuma ya yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki ya isar masa kuma zai iyar masa. Addu'a hanya ce wadda take kautar da mutum daga abin da ya shafi a kibrin nafs, ma'ana ɗagawa da jin kai, kamar yadda muka ji a waccan aya ta ɗazu wanda mun tsawaita bayani ba za mu maimaita ba. Abu na tara shine addu'a tana zamantowa mutum hanya ce ta kuɓuta daga gazawa, hanya ce wadda take samarwa da mutum ya zamanto ya samu cikakken hankali da kuma nutsuwa. Hadisi ya inganta wanda Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa inna abkhalan nasi man bakhila bisalam, mafi rowar mutane shine wanda yake yin rowa a yin sallama. Wa a'jazun nasi man ajaza anid du'a, shi kuma mafi rowa, mafi gazawa, mafi kasawar mutane shine wanda al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani da yake sharhi akan wannan hadisi yake cewa wannan ya nuna cewa mafi rauni a cikin mutane, mafi wanda yake bayi da himma a cikinsu, wanda ya fi kowa dodewar basira shine wanda ya gaza gurin roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Wanda kuma ya fi dagewa, ya fi tsayawa yake yin addu'a, to ya zamanto ya kuɓuta daga wannan sifofi. Ya ishi addu'a falala da amfani shine ma'abocinta yana da garanti na cewa Allah Maɗaukakin sarki zai amsa mishi. Abubuwa da dama a rayuwa in muna yin su, tunani muke za su tafi ko ba za su tafi ba, za su shiga ko ba za su shiga ba, za a yadda da su ko ba za a yadda ba, za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Duk wani aikin alkhairi da kika sani zaki yi mawa dan adam dan uwanki, yana ɗayan biyu, kina tunanin zai karɓi wannan aiki daga gare ki ko ba zai karɓa ba. Shin wannan aiki zai sanya shi farin ciki ko ba zai sanya shi ba? Shin kaza, shin kaza, cikin abin da yake abubuwan da bawa ɗin zai iya zamantowa yana raba tunaninsa a kai kan cewa wannan abun nasa zai samu shiga ko ba zai samu ba. Amma addu'a ba haka ba ne ba. Idan kana yin addu'a to ka yadda cewa samarar addu'a madmuna ce, abin nan da ake cewa garanti grade ko, to haka addu'a take. Saboda Allah Maɗaukakin sarki la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Duk abin da Allah ya ce zai yi to zai yi. Shine kuma ya faɗa ya ce astajib lakum, zan amsa muku. Akwai hadisi wanda Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito, wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗin shi, inda yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wani bawa mumini wanda zai roki Allah Maɗaukakin sarki addu'a face Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan abin da ya roƙa, ko kuma ya zamanto ya kare mishi wani mummunan abu da zai same shi kwatankwacin wannan abin da ya roƙa. Matuƙar cewa wannan addu'a da yi ba yayi addu'a ba ne ta saban Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma yayi addu'a akan yankewar zumunci. Kun ga wannan ya ƙara ma wani fito mana da waccan aya ɗin fili. Kazalika dai akwai wata riwayar wadda Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito, wanda hadisi ne ingantacce, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawa musulmi da zai roki Allah madaukakin sarki wata addu'a wadda yake a cikinta babu sabo a ciki, babu yankewar zumunci, face Allah madaukakin sarki ya bashi ihda thalathin, ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Abu na farko, imma an yu'ajjila lahu da'watahu, ko da ya gaggauto masa da wannan addu'a, ma'ana abin da kika roƙa, ya Allah gida, ya Allah mota, ya Allah miji nagari, ya Allah kaza, sai ki samu biyan buƙata akan wannan abin, ma'ana an gaggauto miki abin da kika roƙa kin samu. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah madaukakin sarki ya tanadan mishi, ya taskance mishi wannan addu'a da yayi a ranar gobe kiyama. Ki ta addu'a, ki ta yi, ki ta yi, ana ta rubuta miki ladanta, sai ranar gobe kiyama sai a bijiran miki da ladan wannan addu'a da kika yi. Wa imma an yadfa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma ya zamanto Allah madaukakin sarki ya kare mishi wani mummunan abu kwatankwacin wannan abin da ya roka. Ma'ana da watakila ga wani mummunan al'amari zai tunkaro ki, zai same ki sakamakon wannan dagewa da kike yi da addu'a, sai Allah madaukakin sarki ya baki kariya akan wannan al'amarin. Kin ga duka an yi me? An amsa miki. Sai sahabbai suka ce idan nukthir ya Rasulullah, kenan mu yawaita addu'a, mu faɗaɗa addu'o'in da muke yi. Yace Allahu akthar, abin da yake gurin Allah madaukakin sarki ya fi addu'o'inku da bukatunku yawa. Da haka ku roƙa duk abin da kike tunani, kike ganin kina so, to ki roƙa a gurin Allah madaukakin sarki, domin abin da yake gurinsa ya ninninka abin da bayinsa ga baki ɗaya suke nema.
Kazalika Imam al-Bukhari a cikin Adabul Mufrad ya kuma kawo wata riwaya wadda take ƙara ƙarfafa waɗannan riwayoyi kuma ta zo da ma'anarsu ga baki ɗaya, wanda yake cewa ma min mu'minin yansib wajhahu ila Allah yas'alu mas'alatan illa a'tahu Allah iyyaha. Babu wani mumini wanda zai mayar da al'amarinsa kacokan ya nufaci Allah madaukakin sarki da wannan al'amarin nasa, face Allah madaukakin sarki ya amsa masa, ya biya masa buƙatar wannan addu'a da yi, ko dai ya gaggauta mishi ita a duniya ko kuma ya tara mishi ladan a ranar gobe kiyama. Ma lam yu'ajjil, matuƙar bai yi gaggawa ba. Ma'ana ga togaciyar da take ƙari akan waɗancan riwayar guda biyu, shi sa na kawo mana ita. Malam yu'ajjil, kada ya yi gaggawa gurin bukatuwarsa da zaƙo shi akan amsa mishi wannan addu'a. Sai sahabbai suka ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma ajalatuhu, to menene gaggawar da zai yi? Sai manzo Allah ya ce na roƙa, na roƙa ba amsa mun ba. Duk sanda kika yi haka to kin yi gaggawa. In kin roƙa to ki bar wa Allah madaukakin sarki al'amarinsa, shi ya san me abin da ya fi dacewa da ke. Ke abin da ake so shine ki yi ibadar kuma ki samu yaƙini. Abu na 11, addu'a tana zamantowa dalili da za ta kare mutum daga wani bala'i da zai iya tunkaro sa kafin sauka ko gabanin saukar wannan abin. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi wanda yake a cikin at-targhib wa tarhib na Imam al-Maqdisi, inda yake cewa la yaruddu al-qadra illa ad-du'a, babu wani abu da yake zamantowa togaciya ya tunkuɗe bala'i kamar addu'a. Shi sa sai aka ce ta iya yiwuwa mutum ya zamanto ga wani abu da dama an rubuta mai a littafinsa zai same sa na wani mummunan al'amari, sai ya zamanto sakamakon wannan addu'a da yake Allah maɗaukakin sarki sai ya bashi kariya, sai ya zamanto an canza masa da wannan mummuna ɗin da kyakkyawa. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Allah maɗaukakin sarki yana shafe abin da ya ga dama kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama cikin abin da ya rubuta a cikin lauhil mahfuz tun kafin ko gabanin halittar ɗan adam da halittunsa baki ɗaya. Da haka in kina addu'a ta iya yiwa wannan addu'a ta zamanto miki makari akan wani ibtila'i. Da haka kun ga baki ɗaya ashe a cikin addu'a riba ce da ta goma shi. Kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa ma futiha lahu min man futiha lahu minkum babu du'a futihat lahu abwabur rahma. Duk wanda aka buɗa masa ƙofar addu'a daga cikin ku, ya zamanto Allah ya sauƙaƙa masa yin addu'a, ya sanya zuciyarsa a yin addu'a, to ya sani cewa an buɗe masa ƙofar rahama. Allah maɗaukakin sarki ya so ya ji kansa, ya ga damar jin kansa, shi yasa sai ya sauƙaƙa masa ya zamanto koyaushe yana a cikin addu'a. Sannan manzo Allah ya ce babu kuma wani abu da bawa zai roƙa sama da kasancewa ya roƙi al'afiya. Al'afiya ɗin nan ita ce lafiya da kwanciyar hankali. Babu wani abu bawa da bawa zai roƙa sama da wannan abu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil fa alaikum ibadallahi bid-du'a. Ku sani cewa tabbas addu'a tana amfanarwa ga abin da ya sauka da ma wanda bai sauka ba. Don haka ya ku bayan Allah ku yi riko da addu'a. Wannan magana ce da kira daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'a tana buɗewa bawa wata hanya ta samun sadarwa kai tsaye tsakaninsa da Allah maɗaukakin sarki, hanya wadda take cike da ɗanɗano da garɗi da samun nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Wanda duk bai san zaƙin addu'a ba, ba zai gane wannan ba. Wanda kuma ya sani to zai san cewa addu'a akwai wani alaƙa, akwai wata sila ta musamman tsakanin bawa da mahaliccinsa. Domin lokacin da bawa ya nace a ƙofar Allah, yake roƙo cikin yanayi na ƙanƙan da kai, yake roƙon Allah maɗaukakin sarki cikin nuna ƙasƙanci da bukatuwa da lalura, ya yi kuka, ya yabi Allah, ya yi kaza, zai samu wani irin nau'i na nutsuwa da jin cewa Allah yana ji na, abin da nake faɗa Allah yana sauraro na, ya san me nake ciki, ya san kaza, to sai ya samu wannan nutsuwa. Kaga ka gina wata alaka ta musamman tsakaninka da Allah maɗaukakin sarki. Addu'a tana cikin sifa ta bayin Allah waɗanda suke masu tsoron Allah da kiyaye dokokinsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce akan annabawansa, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Allah ya ce lallai su waɗannan annabawa suna tsere, suna rigegeniya a cikin abin da yake ayyuka ne na alkhairi domin neman yardar Allah maɗaukakin sarki. Wa yad'unana raghaban wa rahaba, suna roƙonmu, suna masu kwaɗayi kuma suna masu fargaba. Ma'ana suna kwaɗayi daga abin da suke roƙo a gurin Allah maɗaukakin sarki, kuma suna cike da tsoro da fargaba akan cewa kar a ki amsa musu wannan abin.
Wannan shine yanayin da ake so ɗan adam ya kasance a kai sanda yake yin addu'a. Ga kwaɗayi, ga yaƙini a zuciyar cewa za a amsa min, sannan kuma kana fargaba kar fushin Allah ya same ka a ki amsa maka wannan addu'a din. A wannan yanayi to shine yana cikin mafi akmal, ma'ana mafi cikar matsayi da yanayi da bawa zai kasance a sanda yake addu'a ko yake kai kukansa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce akan bayinsa waɗanda suke nagartattu, والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Da sauran ayoyin da suke nuna cewa lallai addu'a tana cikin ɗabi'u da sifofi na bayan Allah nagartattu. Addu'a tana zamantowa mutum abin dogaro, majingina, wani ƙarfi na musamman yayin da duk mutum zai haɗu da abokan gaba. Shi sa sai ki gani wata ki ta faɗa da ita, ki ta faɗa da ita, ki kasa ganin wallanta, ki kasa ganin kin kai ta ƙasa, ki kasa ganin kin yi tasiri. A haɗu a tare a ƙulla makirci, a yi wannan, a yi wannan, amma a kasa kayar da ita saboda ni tana addu'a. Da hakan kina so ki gina wa kanki wata ganuwa ta musamman da za a yi ta jefo miki tana tokarewa baki san ma ana yi ba, to ki riko da addu'a. Da abin da kika sani da wanda baki sani ba, da wanda ya iso gare ki da wanda bai iso ba, duka sai Allah madaukakin sarki ya miki. Gashi ne inda Allah madaukakin sarki ya buga mana misali karara akan Taluta da junudihi, ma'ana da dakaru ko sojojin yaƙin sa lokacin da suka haɗu da Talut. Allah madaukakin sarki ya ce qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Suka roki Allah madaukakin sarki, me suka samu na natija? Fa hazamuhum bi idnillah, sai suka ci galaba akan su da izinin Ubangiji. Saboda me? Sun yi riko da hanyar Allah, sun roƙa da gurin Allah. Dan haka in kina so ki fi ƙarfin abokan gabanki duk ƙarfin su, to ki dogara ga Allah madaukakin sarki, ki riko da addu'a, lalle Allah zai iya miki. Addu'a tana zamantowa waɗanda aka zalunta wata mafaka ta musamman, tana zamantowa majingina ga wanda aka danne su ko aka murƙushe su, ba su da tsimi, ba su da dabara, ba su da yadda za su yi, an riga da an fi ƙarfin su, to sai addu'a ta zamanto musu ita ce ɗaya ɗayar ƙofar da za su koma su kai kukansu a cikin wannan yanayi. Kuma wannan ya samo asali daga sunna ta annabawan Allah madaukakin sarki. Mu duba annabi Nuhu wanda ya kasance shekara 950 yana kiran mutanensa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sun cutar da shi, sun tozarta shi, sun ƙaryata shi, sun kafirce mishi, sun yi duk abin da yake suke ganin za su yi riko da shi na rauni da za su raunata shi akan wannan abu. A ƙarshe addu'a, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Wannan shine matakin ƙarshe. Ka iya bakin ƙoƙarin ka, to ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki sanda duk aka fi ƙarfin ka. Annabi Musa alaihi salam shi ma mu gani lokacin da abin Fir'auna ya kai makura, matsantawa da kafircewa da ɗagawa da zalunci da sa mutanen da suka yi imani da Annabi Musa a cikin halin ƙaƙanikayi, duk da yawan nan a ƙarshe sai ya koma ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan Fir'auna, akan cewa Allah ya mai maganinsa, kuma ya yi. To da haka ashe addu'a wata mafaka ce, kar ki raina ta. Duk yanda kike ganin al'amari ya shige miki ko ya girmama a gare ki, ki ko yake cewa atahza'u bid-du'a'i wa tazdarihi wa ma tadri bima sana'a ad-du'a. Shin kana wofintar da al'amarin addu'a ne, kana wasa da shi, kana wargi da shi? Wa ma tadri bima sana'a ad-du'a, baka san me abin da addu'a ba ta sana'anta ba. Sihamul layli la tukhti walakin laha amadun walil amadin qida'u. Addu'a wani mashi ne wanda ke harba shi cikin dare, wanda yake baya kaucewa, baya kuskurewa inda aka nufata da shi. In dai kin harba to sai ta je. Sai dai me? Laha amadun, tana da wani lokaci, wata ka'ida da Allah madaukakin sarki ya sanya, sai lokacin nan ya je sannan zai isa. Walil amadin qida'u, to kuma dole sai wannan lokacin yayi. Dan haka ke dai kawai ki yi addu'a kamar kin aika mashi ne cikin dare wanda yake baya kuskurewa ga abin da aka harba shi ga shi. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi a wannan gabar magana shine adda'i fi ma'iyyatillah. Wanda yake addu'a to ya sani cewa lallai yana ƙarƙashin kulawa ta Allah Maɗaukakin sarki, kulawa kuma ta musamman, kulawa ta musamman. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadithul qudsi, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce ana inda dhanni abdi bi, ni ina inda bawa na yake me yake zato na. In kin yi zaton alkhairi ga Allah Maɗaukakin sarki to zaki ga alkhairi, in kin yi zaton akasin haka to zaki ga wannan. Da haka ki zata ma wa Allah Maɗaukakin sarki alkhairi, sai ce wa ana ma'ahu idza da'ani, ni ina tare da shi idan ya roke ni. Ashe kawai abin da ake so ki roki Allah, to Allah yana tare da ki. Da haka in ke mai addu'a ce, kar ki ɗauka Allah ya manta da ke.
Kar ki ɗauka baya jinki, yana tare da ke ma'iyya khassa wadda yake yi wa keɓantattu daga cikin bayinsa. Ba wai ma'iyya amma wadda take gabaki ɗaya bayi suna ƙarƙashin kulawa da sanin Allah Maɗaukakin sarki na abin da suke aikata ba. A wannan wata keɓantacciyar ma'iyya ce ta nagartattun bayi waɗanda suka kasance masu tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Addu'a tana da wasu rukunai da malamai suke faɗa wanda idan kina so addu'arki ta zamanto cikakkiya, to dole ne addu'a ki ya zamanto kin samar mata waɗannan ginshiƙai ɗin. Ta yadda duk lokacin da kika ji addu'a ki kika auna ta kika ga babu wani da ɗaya daga cikin waɗannan rukuni, to ki sani akwai tawaya addu'a ki, akwai buƙatar ki gyara tsarin ki, ki sake dubawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin hadisi ingantacce, da'wati zunnun allati da'a biha fi batn al-hut. Addu'ar da Zunnun yayi lokacin da kifi ya haɗiye shi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan addu'a lam yad'u muslimun biha fi kurbatin illa istajaba Allahu lahu. Babu wani musulmi wanda zai kasance na cikin wani hali na matsi ko damuwa face Allah madaukakin sarki ya amsa masa wannan addu'a da yi. Wannan hadisi ne da Hakim ya fitar da shi da Mustadrak ala Sahihain, kuma hadisi ne ingantacce. Sai malamai suka ce idan ka lura da wannan hadisi da kuma wannan addu'a ta Annabi Yunus alaihi salam, zaka ga tana kunshe da abubuwa manya guda uku wanda sun cancanci su kasance su ne rukunai na addu'a. Na farko shine at-tauhid, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. In zaki addu'a, duk inda zaki kai ki komo, to ki ji fa kawai Allah kaɗai kike roƙo. Kar ki haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin bauta. Kar ki roƙa daga gurin wani wanda yake koma bayan Allah. Duk sanda kika tsarma wani a cikin addu'a ki, to addu'a ki ta samu damuwa. Ya zamanto ga Allah Maɗaukakin sarki kaɗai kike kai kukanki, kike kai ƙoƙon baraki. Abu na biyu sai aka ce tanzih, tsarkake Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine subhanaka ɗin wancan, la ilaha illa anta, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, babu wani Ubangiji, ba wani mamallaki sai kai. Na biyu kuma subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka. Ma'ana addu'a ki dole ta ƙunshi lafuzza ne waɗanda suke nuna tsarkake Allah Maɗaukakin sarki cikin abin da yake shirka ne, cikin abin da yake tawaya ne, cikin abin da yake naƙasu ne ga zatin Allah Maɗaukakin sarki. Dole ya zamanto kin yi amfani da waɗannan lafuzza ta hanyar amfani da sunaye da sifofi waɗanda suke nuna kamala da isa da buwaya da cikar mulkin Allah Maɗaukakin sarki. Rukuni na uku shine al-i'tirafu bizambi, yadda da amsa laifi. Inni kuntu min adh-dhalimin, ni na kasance cikin azzalimai. Annabi Yunus da ya wannan addu'ar me yake nunawa? Ya yadda cewa shi menene? Me laifi ne. Da haka a cikin addu'o'inki da zaki ki nuna cewa kin yadda cewa ke mai laifi ce, laifuka ɗin bi. Idan annabin Allah zai ce inni kuntu minaz zalimin, to ni da ke kuma sai yaya? Sai yaya? Da yawa. Shi laifin da yayi ya fito, Allah madaukakin sarki bai mai umarnin ya fita ya guje ba. Allah ya mishi wannan sakamako na wannan abu, kuma ya shiga wannan yanayi domin ya zamanto mana wani darasi a gare mu. To ni da ke laifi nawa muke yi? Ba iyaka. Da haka idan har annabin Allah zai ce inni kuntu minaz zalimin, to ni da komin babi aula. Da haka sai malamai suka ce addu'ar da mutum zai yi dole ta hau wannan rukunan guda uku. Duk abin da zaki a cikin addu'a ki karya gaza ma waɗannan abubuwa guda uku: tsantsar tauhidi, tsarkake Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma yadda da laifi da cewa ke mai laifi ce kuma kina mai neman gafara a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Idan kika yi wannan, to addu'ar ki tafi bayuwa zuwa ga cewa lallai ta samu amsawa kai tsaye da gurin Allah Maɗaukakin sarki sama da a ce idan ta rasa cikin waɗannan abubuwa. Wannan min nahiyar arkan kenan. Sannan kuma a wata nahiyar wanda ita ce mafi faɗi shine addu'a tana da wasu ladubba da ya kamata a ce mutum ya yi ƙoƙari ya yi riko da su a cikin addu'o'insa. Waɗannan rukunai, mun ji su ne ginshiƙai. To amma akwai wasu abubuwa waɗanda suke zamantowa addu'arki sun ƙawata ta, sun inganta ta, sun alkinta ta. Wanda wannan abubuwa suna da yawan gaske kuma sukan sha bamban bisa yanda malami ya kalli ɓangaren da zai kalla gurin tsamo wa'innan dalilan, amma ba sa yin nisa da juna. Da haka cikin waɗannan abubuwa da malamai suke ambatawa na kasancewa da za su zamanto al'amura ne wanda a cikin kaifiyar yin addu'a mutum zai sanya su domin su zamanto ado da ƙawatawa Wani ladabi, wani abin da zai sa addu'arsa tafi soyuwa ga Allah Maɗaukakin sarki shine ya riko da irin waɗannan abubuwa. Abu na farko shine lokacin da duk zaki yi addu'a, to ki buɗe addu'arki da yabo da kirari da jinjina ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma ki salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shimfiɗa ta farko da zaki mawa addu'arki. In kin tashi zaki zauna, ki yabi Allah, ki kambama shi, ki ziga shi cikin abin da yake ahalin ai mai haka din. Sannan ki salati ga fiyayyen halitta dan gatan Allah, manzon mu annabin rahma sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi wanda yake Imam Tirmizi ya fitar da shi, wanda hadisi ne hasan, wanda aka karbo daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fadala bin Ubaid, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a masallacinsa, sai wani mutum ya shigo sai ya sallah. Yana idar da sallah sai ya daga hannu, Allahumma ighfirli warhamni. Shikenan ya tashi zai tafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajilta ayyuhal musalli, kai gaggawa ya kai mu yin wannan sallah, wannan addu'a taka da ka idar da sallah kai ta kai gaggawa. Idza sallaita, to ba wai kawai an rushe aikinsa ba, sai ake koya mai yanda zai yi. Sai manzo Allah ya ce idan kai sallah ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki bima huwa ahluhu, da abin da yake ya dace da ai amfani da shi wurin godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa salli alayya, sannan ka yi min salati, thumma du'uhu, sannan ka roƙe sa. Ma'ana kawai ba kawai Allahumma ighfirli Allahumma arhamni shikenan ba, a'a ka yi shimfiɗa. Shimfiɗar ita ce ka yabi Allah kuma ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sake cewa ana nan dai sai wani mutum ya zo shi ma sai ya sallah. Da ya sallah bayan ya kammala sai zai yi addu'a, sai yake cewa sai yayi godiya ga Allah madaukakin sarki, sai yayi salati ga manzon Allah, sannan sai yayi addu'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhal musalli ud'u tujab, ya kai mai yin wannan addu'a ka roƙa za a amsa maka. Ashe kenan yayi riko da makamashin a amsa mai addu'a na farko. Shi sa Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa inna du'a mawqufun bayna as-sama'i wal ard. Addu'a kamar tana rataye ne a tsakanin ƙasai da sammai, ma'ana in kin yi ta ita ta tafi, ita bata je sama ba kuma ta bar gurinki a nan ƙasa. La yas'adu minhu shay'un hatta tusalli ala nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Wani abu daga cikin ta ba zai ƙara sa ya tafi sama ba, ba za a haurar da shi ba, ba za a isar da shi ba har sai ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan asar ne wanda ake jingina shi da Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Duk da yake akwai waɗansu daga cikin malamai wanda suke ganin wannan hadisi marfu'i ne, domin Umar bin Khattab ba zai faɗi wani abu irin haka kai tsaye daga gare shi ba har sai ya samu tabbaci daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta walau ko da ya kasance cikin maganarsa ne, to Umar baya cikin irin mutanen da za a yi tunanin cewa zai faɗi abin da yake bai ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka kin ga wannan magana tasa ta nuna cewa lallai salatin annabi sinadari ne mai girman gaske a cikin addu'a. Shi sa malamai daga cikinsu wanda akwai Sheikh Bakar Abu Zaid hafizahullahu ta'ala a cikin littafin shi Tasihih Du'a yake cewa matakan yin salati a cikin addu'a guda uku ne. Na farko shine mafi cikar mataki, mutum ya zamanto yayi salati ga manzon Allah a farkon addu'a, yayi salati a tsakiyar addu'a, sannan yayi salati a ƙarshen addu'a. Mataki na biyu shine ya buɗe da salati ya rufe da salati. Mataki na uku shine ya buɗe da salati kadai. Kuma wannan maratib din Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ya kawo shi a cikin littafin shi Jala'ul Afham. Da haka dai abin da nake so in ce mana, lallai yaban Allah madaukakin sarki da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin sinadarai masu muhimmanci a cikin ladubba da mutum zai yi riko da su a lokacin addu'a, wanda rashin su yana nuna akwai tawaya a cikin addu'a, kuma ba wai yana nuna ba za a karɓi addu'ar ba ne ba gabaki ɗaya, sai dai riko da su ɗin ya fi bayuwa zuwa ga a karɓi wannan addu'a. Ladabi na biyu da mutum zai riko da shi wurin yin addu'a shine addu'arsa ta zamanto khalisan liwajhillahi ta'ala, ya tsantsanta niyyarsa gurin yin wannan addu'a, kuma lafizansa su nuna cewa ga Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ya nufa, domin duk abin da yake ibada ana buƙatar ɗan adam musulmi ya yi riko da ikhlasi a ciki. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Mutum ya zamanto ya tsantsanta ibadarsa da addininsa ga baki ɗaya ga Allah Maɗaukakin sarki, ya tsarkake niyyarsa, sannan kuma ya samu yaƙini na cewa Allah Maɗaukakin sarki zai amsa mishi wannan addu'a. Saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.
Ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki alhalin kuna da yaƙini akan addu'ar da za ku cewa za a amsa muku. Gwargwadon yaƙininki, gwargwadon yadda addu'a ki za ta samu shiga. Amma in kika zo kina raba ɗaya biyu, kina tunanin ta yi ko ba ta yi ba, ta je ko ba ta je ba, to za a baki da wannan, domin ana inda zanni abdi bi. Amma kin samu yaƙini, sai kiga al'amarin ya tafi. Akwai wata ƙissa, dan ban manta ba ko Ibrahim Taimi sunan shi dai, ma'abocin kissa cikin magabata, yake cewa an rufe su a gidan yari. In ban manta ba kamar lokacin Hajjaj bin Yusuf ne, an rufe su a gidan yari. Ya ce wani irin kuntataccen gidan yari wanda yake an sanya wa fursunonin gidan yarin nan sarƙoƙi da sasari. Kowa yana zaune gwargwadon kaɗai inda za ka zauna iya nan ne faɗin da kake da shi, da ka muskuta sai dai ka dunguri na kusa da kai. Irin sijin ɗin nan wanda ake kai waɗanda ake so a gana musu azaba, nan ci nan sha nan komai nan zama. Yace suna cikin wannan yanayi sai aka kawo wani bawan Allah. Da aka shigo da shi, kamar ɗakin dama ya matse su, sai aka ƙara tunkuɗo shi, shi ma aka zo aka ɗaɗɗaure shi aka sa shi a ciki. Kun ga san ko ai dole za a ji haushin shi, ko irin kai ka zo duk ka takura mana kan. Sai yake ce musu da su, ku yi haƙuri, allaila allaila, dare ɗaya ne kawai, ku yi haƙuri. Da suka zo an kawo musu ruwa da za su yi amfani da shi, sai wannan mutum ya yi alwala da wannan ruwa, sai ya tashi ya kama sallah. Ya ce cikin dare ya dinga sallah, ya dinga sallah, yana kuka yana addu'a. Ya ce gari bai waye ba sai gashi an zo ana kwala kira, ana ina wanan nan yake? Ya ce duk mun ɗauka shi kenan an kira shi za a tattar mai da hukunci ko kin kashe shi za a yi ko abu. Sai kawai aka ce ka fito, an tahur, an sake ka. Sai aka zo aka kwance mishi wannan sarka aka fitar da shi. Ya fita zai juya sai ya kalle su sai ya ce ku roki Allah kuna masu yaƙini. Yanda ya ji a ran shi nan allaila ɗin nan, to Allah madaukakin sarki bai kunyata shi ba, ya kawo mishi ɗauki akan wannan. Irin wannan yaƙinin ake son mutum ya samu lokacin da ya zamanto yana addu'a akan wani al'amari da ya taso mishi. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ladabi na uku shine mutum ya zamanto a cikin addu'arsa akwai al-iqraru bil dhanbi wal i'tirafu bil khati'a. Ka yadda da cewa kana da laifi kuma sannan ka amsa wannan laifi naka, ka yadda cewa kai mai zunubi ne, kamar yadda yake dama a cikin arkan ɗin can. Saboda wannan dai addu'a ta Yunus alaihi salam wadda take tana zamantowa cikin mafiya kamalar addu'a, in ma bata zamanto ita ce ta farko ba, saboda yanda ta ƙunshi dukkanin wasu rukunai da ake buƙata, kamar yadda na faɗa mana abin da malamai suka faɗa a kanta. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Da haka wannan addu'a ce mai girma, mai riko da ita a duk lokacin da muka zauna za mu wasu addu'o'in mu na musamman. To ya zamanto muna sanya ta a ciki, domin addu'a ce da lallai tana da kaifi gurin cicciɓa addu'ar mutum zuwa ga Allah madaukakin sarki ya anshi wannan addu'a tasa. Mu duba sayyidul istighfar, ma'ana shugaban istighfari, ko in Hausar ta tafi daidai, sayyidul istighfar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu shi, wanda ya ce duk wanda ya karanta ta, ma'ana yayi wannan addu'a da safiya, yana mai yaƙini da cewa Allah zai amsa masa wannan addu'a, yayi imani da Allah, to idan ya kasance ya mutu Allah ya karɓi rayuwarsa a yininsa a cikin wannan rana da ya wannan addu'a, to zai zamanto cikin 'yan aljanna. Sannan wanda ya yi ta kuma da yammaci, Allah ya karɓi rayuwarsa cikin dare kafin wayewar gari, to yana mai imani da yaƙini da wannan addu'a zai kasance cikin an aljanna. Wannan addu'a ba ita wata bace ba illa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Malamai suka ce ka duba wannan addu'a, a cikinta akwai sirri na ɗan adam ya yadda cewa shi kace-kace mai laifi ne, ya yadda cewa kawai a cikin laifin yake neman ɗauki yake yi, neman gafara yake yi, neman sauƙi yake yi da samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa sai suka ce wannan addu'ar tana cikin addu'o'i wanda suke kunshe da wani sirri da yake ladabtar da mutum yadda ya kamata ya roki Allah Maɗaukakin sarki. Ladabi na huɗu shine mutum ya kasance mai ƙanƙan da kai ne lokacin da zai yi addu'a, sannan ya samu khushu'i a cikin addu'a, sannan ya zamanto mai kwaɗayi da buri akan Allah ya amsa mishi, kuma ya zamanto mai tsoro da fargaba na kar a amsa mishi, kamar yadda waccan aya ta faɗa, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Sannan kuma da hadisin da muka faɗa yanzu gabanin wannan gaba, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, Cikon hadisin shine manzo Allah ya ce wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahi. Ka sani cewa Allah madaukakin sarki baya amsa addu'a daga zuciyar da take cike da wargi da rafkana. Ma'ana zaka roki Allah so ake ka nutsu, ka tattaro hankalinka, ka tattaro tunaninka, ka dawo da shi ka cokan zuwa ga abin da ka sa a gaba. Amma kana addu'a kina wani tunanin ki can, kina wani a zuciyarki ma ta tafi kin manta ma me kike roƙa, wannan wasa kike yi, akwai wargi a cikin addu'a ki. Ki cika maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahi. Allah madaukakin sarki baya amsa addu'a ta zuciya wadda take ghafila, wadda ma'ana ta zamanto rabkananniya kuma lahin wanda yake ya zamanto mai wargi a ciki wannan addu'ar, ma'ana ba ɗauke ta da gaske ba. Abu na biyar, aljazmu fi du'a wal azmu fi mas'ala. Mutum ya zamanto da gaske yake roƙon, yana roƙon Allah akan abin da yake shi ya nufata kai tsaye, ba wai addu'a wadda take ana raba ɗaya biyu ba. Ma'ana kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa idan ɗayan ku ya tashi zai yi addu'a, idza da'a ahadukum falyazim al-mas'ala. Idan ɗaya daga cikin ku ya tashi zai yi addu'a, to yi addu'a da lafazi wanda yake nuna da gaske yake yana roƙon Allah madaukakin sarki. Kada ya ce Allahumma in shi'ta fa'atini, ya Allah in ka so ka bani, in ka so kuma ka hana ni, ya Allah kaza. Ma'ana zuciyar ba wani yaƙini ba, a'a da gaske ya Allah ina roƙonka kaza, ba wanda zan roƙa sai kai, ba mai bayarwa sai kai, ya Allah kai ne mai kun fa yakunu, in ka ce ya kasance zai kasance, ya Ubangiji Allah na roƙe ka, Allah ka azurta ni da kaza. In kina so ki ba da wannan, to ya Ubangiji Allah idan akwai alkhairi a wannan abun Allah ka tabbatar min, in babu alkhairi a ciki ya Allah ka fi ni sanin me ya dace da ni, Allah ka musanya min da abin da yake alkhairi. Amma ba Allahumma in shi ta ya Allah in kaga dama ka bani, in kaga dama kar ka bani. Manzo Allah ya ce ba a son mutum ya zamanto yana yin wannan addu'a, domin dama ita mashiya din a hannun Allah take. Kai abin da ake so ka samu yaƙini, domin a cikin wannan ne sinadarin ibadar taka take. Shi yasa ya ce fa innahu la mustakriha lahu, ba wanda zai tilasta Allah madaukakin sarki akan abin da yake bai ga daman ya yi sa ba, kuma ba wanda zai zo ya ce sai abin da na ga dama sannan Allah zai yi min. Abin da ake so kai ka cika ibadarka da roƙon Allah madaukakin sarki. Abu na shida cikin ladubba shine ya zamanto ibadan nan take, addu'an nan take akwai naci a cikinta. Allah yana son bayan sa masu naci a cikin addu'a. Ba so in kin yi addu'a guda ɗaya tal shikenan kin wuce, kina jiran sai sanda amsa ta zo. A ana son masu nagiya, menene ake cewa magiya ko masu naci, masu roƙa su yi su kuma su yi su kuma. Shi sa za mu ga a hadisai da dama waɗanda suka zo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'o'i waɗanda suke idan ya yi su a bayyane, akan hakaito cewa yana maimaitawa, kamar addu'ar da ya akan Qurayshawa a lokacin da yake gabanin yin hijira a garin Makka, yana sallah a Ka'aba, aka je aka sanya aka ɗauko menene tumbin raƙumi da aka yanka, aka kawo aka ɗora mashi a kansa alhalin yana sallah. Yarsa na Fatima radiyallahu anha da ta zo ta cire mishi wannan, tana kuka akan wannan abu da aka yi wa babanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, ya maimaita su uku. Sai aka ce to daga wannan da kuma ire-irensa waɗanda suke da yawa yanda manzo Allah yake maimaita addu'o'i idan ya zo zai yi shi, to ana son mutum ya zamanto yana da naci da kuma yawaita maimaita addu'a din idan ya sa ta a gaba, musamman wani abu wanda yake ya tunkaro ake neman mafita a kansa. Sannan kuma karki ɗauka nacin ki ne zai baki, domin ko a Hausa an ce dama zafin nema baya ka samu. Karki ɗauka dan kin yi tayi kin yi tayi kawai shikenan dole ki ga amsa yanzu yanzu. A'a, karki gaggawa ko ki ɗauka kawai tunda na roƙa da yawa dole a amsa min a kusa kusan nan. Ke kawai ki addu'a. Mun karanta hadisai da zuwan da ba sai na maimaita su ba, matakan da Allah madaukakin sarki yake amsa ma wa bayinsa addu'a. Ta iya yiwa kina ta yi kina ta yi ɗin nan, ana can ana tara miki a account ɗinki na lahira, wanda ke da kanki ranar gobe kiyama aka bijar miki da wannan ladan sai kin ji yafi miki farin ciki akan watakila addu'a da za a amsa miki da a nan duniya ne, saboda amfanin ta na nan mai gushewa ne, amfanin can kuma yana nan. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abu na ko ladabi na bakwai shine mutum ya zamanto mai addu'a ne a koyaushe. Addu'a fi kulli al-ahwal. Kar fa mu ɗauka an ce addu'a, wallahi da dama daga cikin mu muna ɗauka sai an shiga matsala ake addu'a. Haka ne ko ba haka ba?
Da dama haka suke ɗauka, kawai sai an shiga halin matsi sannan za a zo a ce ya Allah ya Allah, amma ana cikin raha shikenan kawai a yi ta hidima, ba a ma tunawa da cewa ana wani abu shi zaman addu'a na musamman, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Hadisi ya zo ingantacce daga Abi Huraira inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shada'id falyukthir ad-du'a fi raha. Duk wanda yake so ya samu farin ciki na amsa mishi addu'a lokacin da yake cikin matsi, lokacin da ya shiga damuwa, lokacin da wani al'amari mara daɗi ya auku, to ya yawaita addu'a lokacin da yake cikin kwanciyar hankali. In kin yawaita a cikin kwanciyar hankali, to Allah madaukakin sarki sai ya amsa miki a lokacin da kika zo a wannan. Akwai wannan hadithin nan da yake ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda, ka kulla alaka tsakaninka da Allah madaukakin sarki, ka kiyaye dokokinsa lokacin da kake cikin kwanciyar hankali, sai Allah madaukakin sarki ya san ka, ya iyar maka, ya kiyaye maka abin da kake jin tsoro, ya amintar da kai akan shi lokacin da ka shiga matsala. Abu na takwas cikin ladubban addu'a shine ya zamanto in za ka yi addu'a to ka yi addu'a wadda take ta gari. Kar ka yi mummunar addu'a akan ahalinka ko akan dukiyarka ko akan karan kanka. Mummunar addu'a ba ta da amfani. Ma'ana duk sanda ka tashi za ka yi addu'a ya zamanto addu'o'i nagartattu ne suke fitowa da bakinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya fitar, la tad'u ala anfusikum, kada ku yi mawa kawunan ku munanan addu'a, wala tad'u ala auladikum, kada ku yi mawa 'ya'yanku munanan addu'a, wala tad'u ala amwalikum, kada ku yi mawa dukiyoyinku da arzikinku munanan addu'a. La tuwafiqu min Allah sa'atan yus'ala fiha ata'un fayastajibu lakum. Saboda ana ji muku tsoron cewa kada ku zo ku yi addu'a a wata sa'a, a wani lokaci wanda yake kofofin amsar addu'a a buɗe suke, sai a amsa muku wannan munanan addu'o'i na ku. Kar ku yi addu'a mummuna akan ƴaƴa, musamman mata. Yaro ya miki ba daidai ba, sai ki furta mishi kalma mara daɗi, wanda idan wannan kalmar ta haushi ke za ki fi kowa kuma shiga tashin hankali da firgici, ke za ki fi kowa. Aka tambaye ta me sirrin, me ya faru ‘ya'yanki duka gabaki ɗayan su nan maza da mata duka mahaddata alƙur'ani? Sai take cewa ita dai bata taɓa kiran wani cikin ‘ya'yanta ta sa shi wani aiki ko ta sa shi wata hidima ko ta ce je ka ko dawo ko ɗauko ko aje ko bari ko yi ko dan me isa kai kaza ko kaza ya kamata kai, ta ce face na yi addu'a da cewa ja'alaka Allahu min alhafizin, Allah ya sanya ka a cikin mahaddata alqur'ani. Idhhab ja'alaka Allahu min alhafizin, je ka Allah dai ya saka a cikin hafizai. Zauna Allah ya saka cikin hafizai. Bari Allah ya saka. Ta ce wannan ita ce addu'a da take yi wa 'ya'yanta duk sanda ta yi musu umarni, Allah kuma ya karɓa mata wannan addu'a ya sa 'ya'yanta suka zamanto hafizai ga alqur'ani mai girma. Ta haka harsunan mu ya zamanto muna funta alkhairi akan 'ya'yanmu. Allah dai ya maka albarka. Ko abu ya yaro ya miki ba daidai ba, kai wani me yasa kai kaza, Allah dai ya shirye ka, Allah dai ya ma albarka, Allah dai ya gyara halinka, Allah ya ma kaza. Addu'o'i wanda suke nagartattu, amma munanan addu'o'i mu yi ƙoƙari lalle mu cire su akan harsunan mu. Ladabi na tara, fuskantar alƙibla lokacin da mutum zai yi wata addu'a, musamman addu'o'i waɗanda suke na musamman. Wannan ladabi ne shi ma mai kyawun gaske. Ma'ana in ta yassara laki zaki wata addu'a ta musamman, to ya zaman kin fuskanci addu'a alƙibla, saboda hadisin da Abdullahi bin Zaid radiyallahu anhu ya rawaito inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alƙibla, sannan yayi sallah raka'a biyu kuma yayi addu'a lokacin da aka fito salatul istisqa. Sannan hadisin Imam al-Bukhari shi ma da yake cewa istaqbala al-qibla ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Ka'ba fada'a ala Quraish. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci al-qibla sannan yayi addu'a akan Quraishawa, ma'ana addu'a ta wannan kamar waccan addu'a da ta gabata, Allahumma alayka bi Quraish. Ladabi na goma shine zamanto daga addu'a lokacin addu'a, daga hannu lokacin addu'a. Ma'ana mutum idan zai yi addu'a ana so ya daga hannunsa zuwa sama, wanda wannan yana nuna shi ma wani ladabi ne na musamman na cewa roƙa kake yi, kuma wanda kake roƙa yana sama, gashi ka daga hannunka zuwa ga sama. Shi ma dai cikon wancan hadisi na manzo Allah ya kalla alƙibla, a ciki akwai inda aka ce gashi nan ya daga hannunsa zuwa sama, wanda mai riwayar hadisin ya ce da ya daga hannu ya ce har sai da ya zama to muna hango hasken ƙasan kafaɗarsa saboda tsananin yadda yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya daga hannunsa sama. Kuma wannan addu'a lallai ana magana ne akan du'a'u mas'ala na in wani abu ya taru, amma du'a ibada wanda suke kama azkar, Safiya da maraice, addu'a da fita gida, Allahumma kaza, irin waɗannan addu'o'i la yushtarat fihim raf'ul aidi. Amma ana magana kan addu'o'i wanda da suke na musamman idan mutum ya zauna zai yi, to yana daga cikin kamalan ladabi shine mutum ya daga addu'a. Ladabi na 11, mutum ya zamanto ya gabatar da wani aiki na alkhairi ga wannan addu'a. Ta iya yiwuwa aiki ne wanda kin yi shi kafin addu'ar, to sai ki tawassuli da shi. Ta iya yiwuwa kuma watakila bayan kin yi addu'a ne sai ki wannan aiki na alkhairi, kina fatan Allah ya dubi wannan aiki naki cikin rahamarsa da jin kansa ya amsa miki wannan addu'a din. Mu duba wancan labari, dogon hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar na daga cikin magabatan wannan al'umma, ma'ana kafin al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutane guda uku din da suka je suka shiga kogo. Allah ya sa wani murgujejen dutse ya zo ya toshe musu ƙofar kogon nan. Kowa a cikin su da ya tashi zai addu'a sai yana tawassuli da wani aikin alkhairi da ya ya Allah, ni ne na yi kaza, ni ne na yi kaza, ni ne na yi kaza, Allah ka san wannan abun da na yi, na yi shi ne domin ka. Ya Allah, in ka yarda da aikin nan naka, buɗa mana, ka kawo mana sauƙi akan wannan hanya. Sai dutse ya matsa, sai dutse ya matsa, har su uku nan suka yi, dutse ya buɗe. Wannan sai nuna cewa ne addu'a da in mutum ya tawassuli da wani aiki na alkhairi tana zamantowa dalilin da za a karɓi addu'a. Saladabi na 13 shine mutum ya zamanto a cikin yanayi na alwala idan ya samu damar haka. Musamman a ce kin yi alwala kuma kayi aswaki, wanda wannan yana nuna mutum ya kasance a cikin yanayi na kamala da kuma nazafa ta addinin musulunci. Kusanci kake so ka samu ga Allah madaukakin sarki. Akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka gama yaƙin Hunain, sai me yake cewa? Fada'a bima'in fatawadda, sai yasa aka kawo mishi ruwa yayi alwala. Sannan sai ya daga hannunsa sama yake cewa Allahumma lighfir li Ubayd ibn Amir, ya Allah kai gafara ga Ubayd bin Amir. Wannan sai malamai suka istishadi cewa eh lallai alwala tana cikin ladubba wanda ya kamata a ce mutum ya yi riko, musamman sanda zai zaman addu'a wadda take ta musamman. Ladabi na 13, ya zamanto manufarki akan yin wannan addu'a din da abin da zaki roƙa ya zama manufa ce ta alkhairi. Kada mutum ya zamanto yana roƙon Allah madaukakin sarki akan wani abu wanda idan ya same shi zai yi mummunan aiki da shi. A ya zamanto manufarki ta alkhairi ce. Ya Allah madaukakin sarki, ka azurta ni da dukiya da zan ɗauki nauyin iyalina da ita. Manufa ce ta alkhairi ko ba ta alkhairi ba? Ta alkhairi. Ya Allah, ka azurta ni da ilimin addini wanda zai amfane ni kuma in amfana da al'umma da shi. Manufa ce ta alkhairi ko ba ta alkhairi ba? Ta alkhairi ce. Ya zamanto duk sanda zaki addu'a to kina da wata manufa ta alkhairi a gurin yin wannan addu'a. Kuma wannan za mu fahimce shi ƙarar cikin addu'ar da Annabi Musa alaihi salam ya yi. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani, saboda me? Yafqahu qawli. Ya Allah madaukakin sarki, ka yalwata kirjina, wa yassir li amri, ka sauƙaƙa min al'amarina, wahlul 'uqdatan min lisani, kuma ka warware wani kulli da yake kan harshe na wanda zai sa ba za a fahimci magana ta ba, saboda me? Yafqahu qawli, dan je in isar da saƙonka yanda za a fahimce ni. Kun ga manufa ta alkhairi ita ta sa shi ya me wannan addu'a din. Sannan ya ƙara roƙa, waj'al li waziran min ahli, ya Allah ka bani mataimaki daga cikin ahalina. Haruna akhi, Haruna dan uwana, ushdid bihi azri, ka ƙarfafa halittata da tashi, wa ashriku fi amri, sannan kuma ka shigar da shi cikin al'amarina, saboda me? Kai nusabbihaka kathira, saboda mu tsarkake ka da yawa, wa nadhkuraka kathira, mu ambace ka ambato mai yawa, innaka kunta bina basira, ya Allah kana ganin mu, ka san me muke aikata. Kun ga wannan duka kawo wata kyakkyawan manufa ce da fassara ta a cikin addu'a da nuna cewa ga abin da nake so in yi, ya Allah in ka min wannan ni'ima. Da haka sai natijar addu'a Annabi Musa ta zamanto Allah ya amsa mishi wannan addu'a din saboda wannan. Shi yasa sai malamai suka ce to wannan yana cikin dalilai da za su sa addu'ar mutum ta samu a karbuwa. A cikin addu'a ana so in zaki roki Allah madaukakin sarki, abin nan da Hausawa suke cewa ka roki Allah da babban masaki. In zaki roka, ki roka da yawa, domin rahmatuhu wasi'at kulli shay. Duk wani abu da kike tunani jin kan Allah madaukakin sarki ya mamaye wannan abin. Shi sa Annabi Sulaiman alaihi salam da ya tashi ya ce rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, kuma Allah ya amsa mishi. Da hakan zaki roki Allah kawai abin da duk kike da shi na manufa, karki ɗauka kin je inda za a ce a'a za a baki wannan, wannan ba za ki samu, wannan yayi yawa dole a rage. In kin ga ba baki ba dama ba rabanki ba ne. Ki roki Allah duk abin da kike da shi na buƙata. Ladabi na 15, kuka yayin addu'a. Da kuma wannan wallahi ba kowa Allah yake bawa ba. Duk wanda kaga yana kuka idan yana roƙon Allah madaukakin sarki, to tsoron Allah ya jika zuciyarsa, yana jin cewa Shi kaskantacce ne a gaban Allah, ya kai wani mataki na jin ɗanɗanon alaƙarsa da Allah Maɗaukakin sarki. Ya kai wani mataki na jin cewa shi ba komai ba ne ba, kuma ya zo inda shi ba kowa ba ne ba, amma kuma inda ake jin kansa kuma ake jin tausayinsa kuma ake son sa. Shi yasa akwai hadisi da Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sannan ya faɗi faɗin Annabi Isa alaihi salam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Sai ya ɗaga hannayensa sama. Kun ga mun ƙara samun hujjar ɗaga hannu ko a nan ma. Sai ɗaga hannayensa sama sai ce Allahumma ummati ummati, ya Allah al'ummata al'ummata. Sai ya fashe da kuka. Sai yake cewa, ma'ana Abdullahi bin Amr bin As yake cewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, Allah madaukakin sarki ya ce ya Jibril, ya kai mala'ika Jibril, je ka je ka tambayi Muhammadu, kuma Allah ya fi ku sani me yasa yake kuka. Mana Allah yana sa a tambaya annabi Muhammad ba tambaya bace ba ta rashin sani, tambaya ce ta a tabbatar ya faɗa domin mu samu wani darasi. Mala'ika Jibril ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa me yasa ka kuka? Wallahu a'lam, Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ummati ummati, tausayin al'ummata, jin kai ga al'ummata, halin da al'ummata ta shiga. Sai Allah madaukakin sarki ya ce da mala'ika Jibril, je ka ce da shi, idhhab ila Muhammad faqul, je ka gaya wa Muhammadu ka ce da shi inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uk, za mu yardar da kai, za mu yi abin da za ka samu nutsuwa game da al'ummanka, kuma ba za mu muzanta maka ba, za mu tozarta ka. Wannan hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi. Da haka kun ga a nan mahallin shahidin mu shine me? Manzo Allah ya yi mana addu'a kuma ya kuka, kuma Allah ya amsa mai wannan addu'a ta shi. Don haka kuka lokacin da kake addu'a, musamman a tsakiyar dare, lokacin da kake ka keɓance, ba wani ido da yake ganin ka, ballantana a yi tunanin riya za ta shiga cikin ayyukanka, ka tsarkake niyyarka kana yi ga Allah madaukakin sarki, yana cikin ayyukan da suke sa addu'a ka ta zamo karɓaɓɓiya. Ladabi na 16 shine zamanto lokacin da mutum yake addu'an nan, kamar da yadda nake ta nanatawa, saboda shine sulbin addu'a din, nuna talautuwarka ga Allah madaukakin sarki. Ka fito da abin da kake da shi na gazawa ƙarara, domin ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, gabaki ɗayan mu matalauta ne a gurin Allah madaukakin sarki. Shi yasa addu'ar Ayyub alaihi salam ya ce wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin, wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Baba Annabi Yusuf ya ce innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ni ina kai ƙara ta bakin ciki na da damuwa ta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ta haka kawai a nufi Allah. Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Duk wannan addu'o'i na annabawa suna nuna yanda suka yadda cewa su mabukata ne tilis a gaban Allah madaukakin sarki, gare sa suke nema. Wannan in kika yi riko da shi yana daga cikin sinadarin da zai taimakawa addu'a ki ta samu karbuwa. Ladabi na 17, malamai suka ce idan za ka yi addu'a to ka zaɓi lafizza waɗanda suke kyawawa, musamman addu'o'i da wanda suke ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, jawami'ul kalim, gamammun addu'o'i waɗanda suke sun ƙunshi abubuwa na alkhairan duniya da lahira. Kar ki zauna ki ta dogon surutu waɗanda yake kawai hashu ne, ma'ana ba wata fa'ida a cikin sa. A'a, an fi so mutum ya zamanto ya lazamtu da waɗannan ingantattun addu'o'i. In kuma akwai bukatun da mutum yake da shi na musamman, to yayi addu'a, ba ya zauna ya ta surutu ya ta haɗuwa hatsin bara da mene ba. A kai addu'a wadda take tana kunshe da lafizza waɗanda suke masu daɗi, masu ma'ana, domin magana kake yi da wa Malikul Muluk, magana kake da sarkin sarakuna. Yanzu nan gurin ko ciyaman wata aka ce ta je gurin shi, sai ta dinga tunani tun daga gida, wata sai ta kwanta na da hazal me za ta je ta faɗa. Haka ne ko ba haka ba? In za a yi taro aka ce ga gwamnan garin ku zai zo ya tsaya a gurin taron na, a gaban shi zaki jawabi, Allah kaɗai ya san so nawa zaki maimaita wannan jawabin. Ko ba afdal min zalika ya shirya ma addu'arsa. Ka zaɓi kalmomi waɗanda suke sun kamata. Shi sa Al-Khattabi rahmatullahi alaihi yake cewa wal yatakhayyar li du'a'ihi. Dan adam ya zamanto ya zaɓi kalmomi da zai yi amfani da su lokacin da zai yi addu'a, ya zaɓo su. Wasana'i ala rabbih, da yaban da zai yi wa Allah madaukakin sarki. Wani irin yabo? Ahsan al-alfaz, ya zamanto ya samu lafuzza waɗanda suke mafiya kyawu. Wa anbaliha wa ajma'iha lil ma'ani, mafi kyautatuwarsu, mafi cikar ma'anarsu, waɗanda suke in dunkulallun kalmomi ne sun game ma'anoni masu yawa. Saboda li'annahu munajatul abdi sayyidas sadat, saboda ganawa ce da Bawa yake yi da sarkin sarakuna, shugaban shugabanni, allati laysa lahu mathalun wala nadhir, wadda ba ta da kwatankwaci, ba ta da wani abu gana wannan, babu wata ganawa da za a haɗa ta da ita a duniya, domin walillahi almathalul a'la. Ladabi na 18, mutum ya zamanto idan zai yi addu'a to ya dinga yin addu'a ga 'yan uwansa muminai. Ma'ana ba kullum kika zauna addu'a ba ke kadai, nafsi nafsi nafsi, a yana zamantowa cikin abubuwan da suke taimakawa addu'o'in bayan Allah nagartattu shine su yi addu'a ga wasunsu akan alkhairi, kuma yana zamantowa sababi na amsa addu'a. Mu duba addu'o'i a cikin Alqur'ani, Allah ya ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, ka nemi gafarar zunubanka. An Nuhin alaihi salam, Allah madaukakin sarki yake cewa annabi Nuh ya ce rabbi ghfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa cikin hadisi wanda yake hasan ne, ya ce man istaghfara lil mu'minina wal mu'minat kutiba lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasana. Duk wanda ya nemi gafara ga muminai maza ga muminai mata, to za a rubuta mishi kyakkyawa ga adadin waɗannan muminai ɗin da ya mawa addu'a. Ashe kenan wata garaɓasa ce ta musamman da ni ma zan samo wa kaina alkhairi idan ya zamanto ina addu'a ga bayin Allah mu'mini. Amma in ya zamanto kullum na zauna nafsi nafsi nafsi. Kuma kamar akwai riwaya ma ta hadisi wanda ita ma take nuna cewa idan mutum yayi addu'a ma ƴan uwansa, musamman an zaharil ghaib, addu'a wadda ba ta ganin ido ba, irin addu'a da yanzu muka riƙa a ita a cikin zamanin nan na yanzu, sai an ga mutum sai a kama mai addu'a. A'a, addu'a a bayan ido wannan ita ce tafi bayuwa zuwa ga ikhlasi, tafi nuna cewa da gaske kake yi. In ka roƙa ma wa ɗan uwanka a bayan idonsa, mala'iku za su ce amin, kai ma Allah ya baka abin da ka roƙa masa. Naka yana cikin ladabin da mutum zai riko da shi wurin yin addu'a, roƙa wa ƴan uwansa muminai addu'o'i na ƙwarai, musamman wanda ya san suna cikin wani yanayi ko suna cikin wani hali ko suna cikin kaza, malamansa, iyayensa, ƴan uwansa da dukkanin musulmi. Yanzu irin yadda muke ake cikin wannan hali na damuwa a Filistin, mu sa ƴan uwanmu da suke cikin wannan kunci da wannan damuwa da suke ciki a addu'a, mu ma zai zamanto sanadi ne da Allah madaukakin sarki zai amsa mana addu'a mu. Idan ka tashi zaka yi addu'a ma wani, to abin da ake so shine ka fara da kanka. Wannan shi ma ladabi ne na musamman a lokacin da mutum yake addu'a. Ina ganin 18 zai kama kenan ko na 19, mutum ya zamanto in zai fara addu'a to ya fara da kansa. Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu ya rawaito yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ya tashi zai yi addu'a to yana farawa da kansa sannan yayi da waninsa. Wannan kuma yana zamantowa idan addu'ar dama za ka yi ta ne da kanka ga kuma ga wani, amma idan kai tsaye dama addu'ar ga wani ka fata, to za ka iya yin addu'ar ka kai tsaye, kamar yadda muka gani ɗazu manzo Allah ya yi addu'a ga Ubaid bin Amir. Ai ba ce ya yi wa kansa sannan ya yi wa Ubaid ba, saboda dama Ubaid ɗin ya nufata ga addu'ar. Amma idan za ka yi wa kanka ka yi ma wani, to sunna ce mai ƙarfi kuma ladabi ne mai kyau mutum ya fara da kansa. Dubi yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kun ga wannan ya nuna kanka zaka fara yi mawa tukunna sannan ka yi mawa waɗansu addu'a. Sannan cikin ladabi wanda shine na 20 ko idan lissafin haka yake, mutum ya zamanto yana ƙasa-ƙasa da sauti lokacin da zai yi addu'a. Ba addu'a ana ihu, ana ɗaga murya, ana me, ana so mutum ya yi amfani da yanayi wanda yake nuna kamala da cikar nuna kaskancinsa a gaban Allah. Kuma yana cikin nuna ladabinka ga mutum ma dan uwanka wanda kake ganin girmansa shine ba za ka ɗaga mai murya ba lokacin da kake magana da shi. To ina ga Allah madaukakin sarki. Da haka ana so ka ƙasa ƙasa da murya ka, musamman idan ya zamanto yanayi ne wanda kake kai kai kaɗai, babu buƙatar a ce sai ka ɗaga murya. Amma ta yi wa akwai lokacin da addu'a ake jama'iyya, za ka yi addu'a za ka ɗaga sauti yanda waninka zai ji shi ma ya amsa. Wannan shi ma ya zamanto ɗaga sauti ne wanda yake cike da girmamawa, ba ɗaga sauti na hayaniya wanda za a zo ana yi ana roƙon Allah amma kamar ana faɗa, kamar ana wani abu. Na taɓa ganin wata mata wannan hajjin da ya wuce ne, ana da wafi tana addu'a, wallahi sai da na ɗauka cewa kamar kanta babu daɗi, saboda yadda take addu'a ba wanda baya juyawa ya kalle ta. Tana sauti wanda yake nesa da ita ma daga nesa ana juyawa ana kallon. Sai na ce anya a raina wannan matan lafiyar ta kalau. Ihu sosai kana yi, tana nuna sama, tana haka tana haka, irin wannan babu ladabi ga Allah. Ana so ka kasance a cikin yanayi wanda yake na kamalan ladabi. Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roki Allah madaukakin sarki kuna masu kankan da kai kuma a ɓoye, lallai shi Allah madaukakin sarki baya son masu wuce iyaka. Yana daga cikin kuma wuce iyaka da zaka yi shine zamanto kana ihu kana daga sauti a inda ba a da buƙatar shi. In zaka daga sauti ka daga gwargwadon lalura, amma ba wanda yake cike da rashin ladabi ba.
Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya faɗa a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi, inda yake cewa wata rana suna tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wasu daga cikin su suke daga sauti suna yin kabarbari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, innakum la tad'una asamma wala ghaiba, innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum. Ya ku mutane, ku sassauta wa kanku, ku yi ƙasa ƙasa da muryarku. Wanda ba kuke roƙo ba kurma ba ne ba, kuma ba wanda baya nan ba ne ba. Kuna roƙon wanda yake ji ne kuma yana tare da ku. Da haka ku roƙe shi cikin lafazi wanda yake mai taushi, yana jin ku duk yanda kuke ganin kun yi kankan da sautin ku a ciki. Ma'ana a cikin kankan da sauti a gurin ibada yana kunshe da sirrika masu yawa wanda na so in faɗa mana amma lokaci ba zai bayar ba. Wanda Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ya kawo wasu fa'idoji wurin guda 8 cikin mutum idan yana yin addu'a ya zamanto yana kankan da sauti. Akwai sirri mai yawa a ciki wanda ɗaliban ilimi za su iya komawa su bibiya. Ladabi na 21 shine mutum idan ya tashi zai yi addu'a ba a so ya yi takallufi, ma'ana ya matsanta wa kansa gurin yin saja'u. Abinda ake cewa as-saja shine jeranta magana akan wani salo da amo guda ɗaya. Wannan yana zamantowa abu ne da yake ƙawata zance idan mutum yana yin sa. As-saja abu ne wanda yake ƙawata magana. Kamar yanzu ko a larabce za a ce saja'atil hamamu, idan ya zamanto kamar mai sunan su tattabaru sun yi kuka, wani na bin wani, wani na bin wani, kukan su iri ɗaya a jere. To wannan shine as-saja. Kuma akwai shi a cikin Alqur'ani, akwai shi a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari buga mana misali dan mu gane. Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani ya ce wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr. Duk mai saurara ya ji amman maganar ɗaya ne, a tafi a tafi. Wal adiyati dabaha fal muriyati qadaha fal mughirati subha. Aman sautin a tafi. Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Wannan a tafi a tafi, wannan shine as-saj'u. Magana ta zamanto tana tafiya a aman sauti da wazanin kalma tare tare a jerantar juna. Yana ƙawata zance ko baya kawatawa? Yana kawatawa. Annabi Musa alaihi salam addu'a shi ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kun ga ajere ajere, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Ajere ajere. Wannan akan addu'a kenan. To as-saj'u idan an yi sha addu'a bila takalluf, ma'ana ba tare da matsantawa kai ba, babu laifi. Amma idan ya zamanto haka matsantawa kanka, sai kin dinga tattaro vocabulary dan larabcin mu na ajamawa nan da bai fi rabin ƙaramin cokali ba, sai kin tafi tunanin kalma. To addu'a zaki ko ta haɗo kalmomi, me zai faru? Ba za ki samu khushu'i ba. Daka in an yi shi tilqa'iyan, ma'ana ya zo musamman addu'o'i waɗanda suke daga sunna wanda suke a irin wannan din, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Kun ji a jere abin gwanin sha'awa, gwanin daɗi, saboda ya riga da ya tsaru. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Kun ji shi? Aman sautin ya tafi, ya tafi, ya tafi. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Irin wannan idan kin yi, kin haddace, kin kiyaye ma'anoni masu kyau, babu laifi. Amma wani abin da ba a so shine baki iya ba kuma ki matsanta wa kanki, to zaki tafi nemo vocabulary din larabci ne ba addu'a ba, kin rusa khushu'inki. Wanda wannan shine abin da ba a so. Shi sa magabata na ƙwarai suka tafi akan hana haka din, ƙoƙarin mutum ya kaucewa haka. Abdullahi bin Abbas na Aisha radiyallahu anha da ma waninsu sun kyamaci mutum ya zamanto ya shagaltu da yin sajawa addu'a sama da mai da hankali akan gundarin addu'a din. Ladabi na gaba wanda yake shi ma cikar ma'ana ne shine ya zamanto inda larabci zaki yi addu'a to ki da larabci mai ma'ana. Kar ki zo ki ta kama kame kina gwama zantuka, watakila ma ta addu'a amma ta dawo inda Allah zai miki hukunci da kadai abin da kika faɗa banda zuciyarki ma da watakila mummunar addu'a za ta tashi miki. Ya zamanto kina yin addu'a kin san me kike faɗa. Addu'a mai cikar ma'ana, mai kyakkyawan wasali, mai kyakkyawan kaza. An baki iya ba, kamar yadda malaman mu suke faɗa, babu laifin baki iya baki da Hausa ki zuriya. Kar ki je ki roƙo kanki abin da zai zo ya dame ki. Ki yi addu'a wadda take mai cikar ma'ana. Abu na gaba shine kada ka yi roƙo Akan abubuwan da za su zamanto munana ne a cikin al'umma, abin da zai zamanto fasadi ne, abin da zai zamanto barna ne. Allah ga yanda za ki ga wasu suna wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi sai ko za a yi kaza da mu, ta ƙare a kanka. Ma mai neman bala'i. Addu'a abin da ake so shine me? Ka roƙi abin da zai zamanto salahul umma, kwanciyar hankalin al'umma. Don me yasa kawai saboda wani uzurinki da ya bijiro keke kaɗai da ranki za ki zo kina ta in za a yi kaza, in za a rusa kaza, in kaga wasu kawai sun mai da wannan kaman wasu lafuzza na bakin su, wannan ba yi da kyau. Ladabi na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci shine amfani da sunayen Allah madaukakin sarki kyawawa da siffofinsa tsarkaka lokacin yin addu'a. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah madaukakin sarki yana da sunaye kyawawa, ku roki Allah madaukakin sarki da wannan sunayen. Da haka zai zamanto mutum idan Allah ya sa kina da fahimta da basira na sanin ma'anonin asma'ul husna, kin tashi zaki addu'a, ki riƙa ƙoƙarin alakanta addu'a ki da sunan da zaki kira. Misali, ya Rahmanu rahamni, ya Rahimu rahamni, ya Karimu akrimni, ya Shafi ishfini, rabbi habli min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ma'ana ki alakanta addu'ar da zaki, buƙatar da kike da ita da ma'anar da sunan Allah madaukakin sarki ya kunsa. Wannan yana daga cikin abubuwa masu kyau a addu'a. Na gaba, ladabi na gaba shine kada ya zamanto a cikin addu'a ki akwai kange rahamar Allah, falalar Allah ki kange take taƙaice ta wajen addu'a. Ya Allah, Allah madaukakin sarki ka saukan mana da ruwan sama, gona ta kadai ta sha ruwa ta yi yabanya banda ta kowa. To mana misalin da za mu ƙara ganewa, ya Allah ka sa mijina ni kadai zai so, babu wata mace a duniya da zai so. Ba kyau. Ya Allah, ‘ya'yana ni kadai su zamanto nagartattu, Allah ka sa su ne za su ja ragamar gida, ka ba su ilimi mai amfani banda ‘ya'yan wance. Wannan ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne. Rahamar Allah da arzikin Allah Maɗaukakin sarki mai yalwa ne, mai faɗi. In za ki roƙa ba za ki iya mata addu'ar ba, kishin naki ya kai wannan gidan Allah ya sauƙaƙa miki, to karki mata ita mummuna addu'a, kuma karki kange ta daga rahamar Allah. Ke ki roƙi naki ke kaɗai, ki ja bakin ki ki shiru. Amma ya Allah ni kaɗai banda wani, wannan kuskure ne a cikin addu'a. Hadisi ya inganta daga Abi Huraira wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, inda yake cewa wani mutumin ƙauye ya zo yake yin addu'a ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ya Allah kai mana rahama ni da Muhammad, kar kai rahama ga kowa bayan mu mu biyun nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi laqad hajjarta wasi'a, ka taƙaice abin da yake mai yalwa, domin Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Misa zaka zo kai addu'a daga ni sai kai? Yana nufin rahamar Allah madaukakin sarki mai yalwa ce. Da haka in kin tashi zaki roƙo, karki kange, karki ce zaki a ki roƙi naki, in ma ba za ki iya haɗawa da wata ba to ke ki ji da kanki. Addu'a tana buƙatar amin cikin ladubba ga waɗanda suke sauraranta. Wannan yana cikin abubuwa waɗanda suke muhimmai a lokacin da za a addu'a. Mu duba kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin suratul kamar A'raf ne ko yake cewa wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Lokacin da Annabi Musa matsi ya kai matsi, halin Fir'auna da azabarsa da zaluncinsa da murkushewarsa da yake waɗanda suka yi imani da Annabi Musa ya kai makura, sai Annabi Musa ya daga hannu ya yi addu'a. Nan mun ji Allah ya ce karara wa qala Musa, ko shi kadai yayi addu'arsa, amma sai malamai suka ce ka duba da Allah ya tashi ba da labarin ya amsa addu'a sai ya ce qala qad ujibat da'watukuma. Su nawa? Su biyu. Sai malamai suka ce masu tafsiri kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa, alamu na nuna cewa an Haruna dan uwansa yana tare da shi, Annabi Musa yana addu'a, Haruna yana amin amin amin. Shi sa Allah ya ce ujibat da'watukuma, amsa muku addu'o'in ku ku biyu din. Da haka idan ana yin addu'a kina zaune a guri, to ya zamanto idan hankalinki yana kan addu'ar, ya zamanto kina cikin waɗanda za su dinga yin amin. Ladabi na gaba shine mutum ya zamanto yana roƙon Allah madaukakin sarki akan ƙarami da babba. Dukkanin wani al'amari da kika sa a gaba a rayuwa, har wanda kike ganin shi kamar ba komai ba ne ba, to komai ne. Duk abin da kika sa a gaba ya zamanto kina yin addu'a a kansa. Was'alullaha min fadlihi inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Kar ki raina abin da zaki roƙa a wurin Allah, domin ga hadithul qudsi tawil ɗin nan, hadisi qudsi wanda yake mai tsawo, wanda Allah yake cewa ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum, ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum, ya ibadi kullukum 'arun illa man kasaytuhu fastaksuni aksukum, har zuwa ƙarshen hadisin ya nuna komai kenan Allah ne yake yi mana.
To in dai yi mana ake yi, me laifi dan mun roka? Shi sa na Aisha radiyallahu anha take cewa ku roki Allah madaukakin sarki, sallallahu kulla shay'in, duk abin da kika sani ki roki Allah madaukakin sarki, hatta shis'u, kai haddade da hancin takalmin kafa da kike saka takalmi ko, to har hancin takalmi ki roki Allah, domin da Allah madaukakin sarki bai sauƙaƙe miki shi ba, ba za ki same shi ba. Faɗin ta cewa har daidai da hancin takalmin ya nuna abin da yake sama da haka min babi aula a yi roƙuwa kansa. Ladabi na kusan na ƙarshe shine zamanto kin kyautata cinki da shanki da tufafinki, domin bai yiwuwa kina ta'amuli da haram, ki ci haram, ki sha haram, ki sanya haram, ki kwanta akan haram, kuma ki daga hannu ki ce ya rabbi ya rabbi. Kamar yadda yake a cikin hadisi da Abi Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah madaukakin sarki yana son abu mai kyau ne, kuma a karan kansa mai kyau ne, kuma baya karɓan abun da yake mummuna. Duk abin da Allah madaukakin sarki yake karɓa, yana karɓan abu ne mai tsarki wanda yake nagartacce ingantacce. Wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin fa qala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Wa qala ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Sai shige wanda shine mahallin shahid din. Thumma dhakara ar-rajula, sai ba da labarin wani mutum yutilu safara, yana kan hanya ta tafiya cikin tafiya mai tsayi, ash'asa aghbara, yayi cudu-cudu, gashin kansa ya dukunkune, jikinsa yayi kura saboda wahalar tafiya. Ya muddu yadaihi ila sama, yana daga hannunsa zuwa ga Allah madaukakin sarki yana roƙa. Duk fa a cikin wannan yanayi da yake za a amsa wa ko yanayi da ake sa ran amsa addu'a, domin wanda yake tafiya matafi ana sa ran amsa addu'arsa, wanda yake cikin hali na matsi da damuwa ana sa ran amsa addu'arsa. Amman yujibul mutarra, ya daga hannu yana ya rabbi ya rabbi, amma me cikas din? Wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun ne, wa ghudhiya bil haram, kuma yayi a guzuri da abin da yake haramun ne. To fa anna yustajabu lahu, ya za ya amsa ma irin ma'abocin wannan wanda haram ta mai kane kane ta kowane fanni? Amsa addu'arsa zai zamanto abu ne mai wahala. Kun ga kenan ashe mutum in yana ta'amuli da haramun, to dalili ne da zai bayi zuwa ga wata Allah madaukakin sarki ba zai amsa masa addu'arsa ba. Ladabi na ƙarshe shine duk sanda zaki addu'a to ki kirdadan lokacin ansar addu'a. Akwai wasu lokuta, akwai wasu yanayi da yake na musamman addinance. Addini ya tabbatar in ma da nassin alqur'ani ko da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine yafi yawa na cewa wannan yanayi ne ko lokaci ne da za a amsa addu'a. Wanda wannan shine gaba ta ƙarshe, tun ɗazu ake ta min haka da hannu. Ba za babu lokacin da zan karanto dalilai, sai dai kawai in faɗi wa'innan lokutan a jere. Akwai lokuta waɗanda yake na amsa addu'a bainal adhani wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama. Ma'ana an kira sallah kafin a tada sallah lokaci ne da ake sa ran za a amshi addu'a. Wannan akwai hadisi ingantacce da Anas bin Malik ya rawaito. Sa'atul juma'a, wata sa'a a juma'a wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa mumini ba zai roki Allah madaukakin sarki ba a cikin tafaci Allah madaukakin sarki ya amsa mishi, wanda malamai da dama sun tafi akan cewa bayan la'asar, ma'ana yammaci na ranar juma'a, mutum ya keɓance addu'a, ana sa ran cewa za a amsa addu'a shi. Duburar salawatin maktubat, ƙarshen sallah waɗanda suke na farilla, wanda duk da akwai saɓani tsakanin malamai, wasu suna cewa ƙarshen sallah ana nufin idan ka yi tahiyya ka gama, to a wannan lokacin kafin ka sallame nan ake nufi da duburar sallah za ka iya yin addu'a, domin akwai addu'o'i na musamman ma da manzo Allah ya koyar a wannan. Wasu kuma suna ganin a idan ka idar da sallah ne kai zikiranka za ka iya yin addu'a a wannan gurbi din. Da haka wannan shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Thuluthul akhir min al-layl, kashi uku na ƙarshe na dare. Idan ya dare ya tsala, in misali yanzu daga ƙarfe 6 ake yin magariba zuwa ƙarfe 5 ake yin asubahi, to sai ki raba waɗannan awannin gida uku. Kashi na ƙarshe din shine thuluthul laylil akhir. Daren lailatul qadri da Nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi mai a manzo Allah mai addu'a ta musamman da mutum zai yi saboda sanin da ta yi na tsada da darajar wannan dare. A watan Ramadan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ana buɗe kofofin rahama a ciki, lokaci ne na amsa addu'a. Ranar Arfa lokaci ne na amsa addu'a. Manzo Allah ya ce khairu du'a du'a yawm Arfa, mafi alkhairin addu'a shine addu'ar da aka yi ta ranar Arfa. Lokacin da ruwan sama yake sauka shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Lokacin da kika ji kuka na menene zakara, cara ko ake cewa carar zakara, manzo Allah ya ce in kun ji wannan fasalullah min fadlihi, ku roki Allah madaukakin sarki daga falalarsa, domin cewa shi wannan zakara lokacin da wannan cara ya ga mala'iku ne. Lokacin da amamu suka ce amin ana yin sallah, To ki yi ƙoƙari ki ce amin, domin manzo Allah ya ce duk wanda amin ɗinsa ta wafaka amin ɗin mala'iku, to za a amsa masa addu'a. So wannan abin da ya shafi a lokuta kenan. Sannan muna da wurare, ma'ana waɗansu wuri ne da in kin taka kin je da kafa ki, to nan ana sa ran wurin amsa addu'a ne. Ga waɗanda Allah madaukakin sarki ya sirriyo suka je aikin haji, jifa na ranar 11 ga wata da 12 ga wata ga 13 ga wata, ga wanda ya jinkiri, kin je kin jefi jifa na farko, kafin ki karasa jifa na biyu, wuri ne da ake so ki tsaya ki yi addu'a a wannan gurin, wurin amsa addu'a ne. Kin yi jifa na biyu, kafin ki na uku, nan ma wuri ne na amsa addu'a, ki yi addu'a a nan. Daga na uku kuma shi kenan. Ala Safa wal Marwa, lokacin da zaki Safa da Marwa kika hau kan dutsen Safa, wuri ne na amsa addu'a. Kan dutsen Marwa shi ma wuri ne na amsa addu'a. Inda al-mash'ar haram, da kuka gangaro daga Arfa kun zo Mina, ba Mina ba, afwan, kun zo Muzdalifa, an yi kwanan Muzdalifa, an kwana an tashi bayan asuba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daɗe yana addu'a wannan gurin har sai da gari ya kusa wayewa, ya jaji jaji, sannan manzo Allah ya daina addu'a. Shi ma wannan bigire ne na amsa addu'a. Sannan ita karan kanta filin Arfa din, bayan kasancewar rana, tunda mun faɗe ta a lokaci ko, to kuma a nan a wuri ta zo, wanda yake filin Arfa ranar Arfa shi ma yana da wata khisiya ta musamman ta amsa addu'a. Inda majalisar zikir, wuri da aka taru ake ambatan Allah madaukakin sarki, ake zikiri, ake kaza, shi ma wannan wuri ne da ake sa ran idan mutanen cikinsu sun kammala to za su addu'o'insu za su zamanto karɓaɓɓu. Inda liqa'il adu, lokacin da ka haɗu da abokin gaba, za a gwabza yaƙi, za a gwabza wani al'amari babba, to shi ma nan wuri ne da ake sa ran kamsa addu'a. Dakhilal Ka'aba, in kika shiga ɗakin Allah mai alfarma, shi ma wuri ne da ake sa ran addu'a. Wannan akan wurare kenan. Sai ahwal, yanayi, wani su yanayika na musamman wanda idan mutum ya yi addu'a shi ma ana sa ran cewa da'awatun mustajaba. Lokacin da mutum ya farka tsakar dare, kina cikin yin bacci sai kika farka, kina tashi sai kika ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah, subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, allahumma ighfirli. Kika yi addu'a, manzo Allah ya ce ustujiba, an amsa miki addu'a ki. Idan kuma kika yi alwala kika yi sallah, an karɓi wannan ibada taki. Da Allah, so nawa muke farkawa cikin dare? Muna fawwata wa kanmu alkhairi mai yawa. Sannan kuma wanda ya farka cikin dare, again ku gane wancan farkawa kaɗai, wannan kuma wanda ya alwala kafin ya kwanta, ya zamanto in zai yi bacci ya yi bacci ne akan tsarki, ma'ana kin yi alwala sannan kika kwanta bacci, shi ma idan ya tashi cikin dare ya yi addu'a, manzo Allah ya ce za a amsa mishi addu'arsa. Sannan yanayi da idan ɗa ya yi ma wa iyayensa addu'a, shi ma ana karɓar addu'ar sa. Manzo Allah ya ce bawa mumini da aljanna zai ga ana ɗaga matsayinsa da darajarsa, sai ya ce ya rabbi, daga ina? Sai a ce bistighfari waladika laka, addu'ar da iyayenka ɗanka yake yi maka ne ka samu ɗaukakar wani. Sannan kuma wanda yake yi ma wa iyayensa biyayya, shi ma kuma ana sa ran cewa addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Mu duba wancan Uwaisul Qarni, ina jin sunansa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ma sahabbai labarinsa tun kafin a haɗu da shi, wanda Sayyidina Umar lokacin da ya haɗu da shi ya ce manzo Allah ya ce mana akan ka kaza da kaza, me kake yi, me ibada kai? Bashi labari yanda yake yi ma wa mahaifiyarsa biyayya da yanda yake kula da ita, take yi mishi addu'a, wanda wannan yasa ya zama to nagartaccen bawa, addu'arsa karɓaɓɓiya. Da haka mai yi wa iyayensa biyayya shi ma cewa ana sa ran addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Wanda yake ya yarda da Allah madaukakin sarki, Allah kuma ya yarda da shi, ya ƙaunace shi, to shi ma addu'arsa karɓaɓɓiya ce, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin qudsi inda waliyan faqad azantuhu bil harb, har zuwa ƙarshe inda yake cewa wa in sa'alani la'u'tiyannahu. Wannan wanda ya riko da waɗannan sifofi da cike cikin wannan hadisin, idan ya roƙe ni zan amsa mishi, wal in ista'adhani la'u'idhannahu, idan ya nemi tsari na to zan tsare shi akan abin da yake jin tsoro. Yanayin mutum ya kasance ya shiga hali na matsi da damuwa, idan ya tawassuli da ayyukansa na alkhairi, Allah zai amsa addu'arsa, kamar yadda muka ji a waccan kissa ta mutane guda uku. Wannan kowanne akwai dalilinsa daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah lokaci ba zai ba mu dama mu faɗa ba. Ɗaliban ilimi ga wanda suke sha'awa za su bibiya domin dai ƙara samun ƙwarin gwiwa da binciko waɗannan dalilai, kuma da tunatar da 'yan uwa, musamman a yanayin rayuwar da muke ciki yanzu. Damuwoyi sun yi wa al'umma yawa, kunci ya yi yawa, mata ana cikin matsaloli na zamantakewa, na auratayya. Wani in ka ji wani jagwalgwalan kawai sai dai ka ce Allah ya kawo sauƙi, ga magani a gonar yaro. Irin abin nan da Hausa suke cewa ga wani abu akan matar sarki da da ido da ta gani. So tari matsalolin da muke ciki, wallahi sakacinmu ne da yin addu'a yake sa al'amura suke ƙunshi. Wadda take da mara lafiya, wadda take da rashin lafiya kanta, wadda take cikin halin matsi, take cikin halin kunci, wadda take neman haihuwa, wadda take neman kaza, wadda take neman kaza.
Akwai da har kisoshi na saman mana irin gurin guda kaza wanda za su nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki yake jin roƙon bayansa. Kar mu ɗauka akwai na zamanin can ne ake magana, har a yanzu akwai wanda wallahi waɗanda in sun yi rantsuwa akan Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai barranta su. Law aqsama ala Allah la abarrahu, wala har yanzu muna da su bayan Allah nagartattu. Abin da dai ake so shine ya zamanto kin sanya addu'a a cikin rayuwarki ta zamanto miki babbar ibada, abin da ba za ki mance da shi ba, abin da yake da bigire a cikin rayuwarki ki ɗauke shi kamar khamsu salawati, haka za ki rinka roƙon Allah Maɗaukakin sarki fi kulli saghiratin wa kabira, a duk ƙaramin abu da babba ki roki Allah Maɗaukakin sarki kina mai yaƙini, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai kunyata ki ba, ba zai tozartar da ki ba, kuma zai shige miki gaba akan al'amuranki. Yan uwa, dole in dakata a nan, na ƙara sosai sosai, kuma kun yi haƙuri na juriya da saurara da nutsuwa. Masha Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana wannan zama da muka yi gabaki ɗaya a cikin ayyukanmu na alkhairi. Abinda na faɗa na daidai to ba daga gare ni ba ne ba, daga taufiƙin Allah Maɗaukakin sarki ne. Allah ya karɓa daga gare mu, ya ƙara mana daga falalarsa, ya cika mana ni'imominsa. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe daga gare ni ne da shi ɗan, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun kuma ya nusar da mu baki ɗaya wannan kuskure da na tuntuɓe a kansa ko na kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.